بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله ومنه وكرمه تتنزل البركات. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a shirin majalisin malamai. Shirin sashen addinin Musulunci na DITV da Alheri Radio, shirin da Alhaji Dr. Yahuza Yashe yakan ɗauki ɗawainiyar kawo muku shirin a koda yaushe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara yauƙaƙa dukiya, ya kuma ƙara bashi ƙwarin gwiwa da jajircewa, ya bashi lada, tare da malamanmu daban-daban da ba sa gajiyawa da suke zuwa ko da yaushe don zama da mu tare da karantar da mu a tsawon wannan shiri na sa'o'i 2 da yake da su a kowane mako. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu a aljanna baki ɗaya, Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu dace. Shirin majalisin malamai shiri ne da ke zuwa muku kai tsaye duk mako a ɗabi'ar awoyi guda biyu, wanda malamai ke karantar da mu bisa matashiyar maganar da a kowane mako mukan sanya. Bayan sun yi mana darasi kuma mukan roƙi malaman tare da buɗe layuka domin ku masu kallon mu da sauraro ku shigo cikin shirin ku yi tambayoyi ko neman ƙarin bayani a bisa matashiyar maganar da malami ko malaman da suka baƙunce mu suka yi mana na wannan darasi, domin su amsa muku tambayoyi ko fayyace ko neman ƙarin bayanin da kuka yi. Cikin hikima da ni'ima da falalar Allah subhanahu wa ta'ala, shirin majalisin malamai na wannan rana Alhamis, wanda dare ne na Juma'a 18 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekaru 1444, wanda ya dace da 15 ga watan tara, wato watan Satumba, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi wassalatu wassalam shekaru 2022. Shirin ya sami tagomaci tare da karɓar bakuncin ɗaya daga cikin malamanmu da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana ni'ima da baiwarsu a wannan nahiya tamu, wanda yake zaune kuma a wannan gari na Kaduna a arewacin Najeriya, wanda insha Allahu shi zai kasance tare da mu a tsawon sa'o'i 2 na shirin. Muna tare da a Sheikh Yahya Muhammad As-Salafi. Akramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da zuwa shirin Sanda zuwa malam, ya ayyuka?
Masha Allah. Alhamdulillah.
Ya jama'a, ya ɗalibai, ya kuma gwagwarmaya?
Lafiya lau, Alhamdulillah.
Allah shi karɓa malam. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, insha Allah. Amin.
Masu kallon mu da sauraro, Sheikh Yahya Muhammad As-Salafi ba bako ba ne a kunnuwa da idanuwan masu kallon mu da sauraro a kusa da nesa, haka ba bako ba ne a shirin majalisin malamai, ba bako ba ne a DITV da Alheri Radio, kai ba bako ba ne a kafofin yada labarai daban-daban. Don haka malam baya buƙatan doguwar gabatarwa. Mun roƙi malam da ya yi mana darasi a yau a wannan yini da muka sanya wa suna gidan annabta, wato gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa kyakkyawan koyi yana gare mu, wato mu yi kyakkyawan koyi daga kyakkyawar rayuwa ta daban ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana akan kyawawan ɗabi'u. Don haka dukkan yadda mutum yake, ko shugaba ko mabiyi ko wanda yake malami, mace ko namiji, ko duk matakin rayuwa da Allah subhanahu wata'ala ya sanya mutum yake, to yana da alhaki a kan shi na yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ƙaunace shi, ya kuma yi ƙoƙari na yin dukkan abin da zai yi da ibada ta zamo daidai da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin ya koyar. Don haka a yau tare da Sheikh insha Allahu mu roƙi malam da ya ɗauko mana gidan annabta kacokam, ya siffanta tare da sawwara mana gidan tun daga inda yake da yadda yake, wanda mun sani cewar babu wanda zai yi tsammanin ya zama gida ne mai irin gini na ƙawa ko gini da ke cike da kayan ado ko alatu ko kayan ƙawa, amma dai lallai za a yi tunanin gida ne da yake cike da hannun jarin imani da koyarwa da kuma abubuwa na wato koyi da ya kamata a ce dukkan musulmi ya kalla ya koyi. Don haka bayan wannan, yaya rayuwa take a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaya rayuwa take tare da zagayen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke tare da shi da makwabta, sannan kuma waɗanne abubuwa na koyi waɗanda ya kamata malam ya fito mana da su daga wannan babban gida na annabta domin mu kama mu yi koyi mu kuma ci gaba da koyi da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidajenmu da ofisoshinmu da shaguna ko kasuwanninmu da tafe-tafiyenmu da kuma ayyukanmu daban-daban na rayuwa tun daga fitowar alfijir har zuwa sake wani fitowar alfijir, wato awoyi 24 na rayuwarmu. Insha Allah wannan shine darasin za ku ji tare da waɗansu tuli tare da bakon namu na yau a Sheikh Yahya Muhammad As-Salafi. Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda Malam Abdulwahab ya faɗa, yau 18 ga watan Safar, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Satumba shekara ta 2012.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya kawo ni wannan mumbari mai tarin albarka, wato ma'ana mumbarin malamai a na DITB, domin tattauna matsala mai gayan muhimmanci.
Na'am. Na'am.
Shine matsala wanda yake da alaƙa da fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda za mu tattauna dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yau shine ana so a tattauna ne kan gidansa. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da iyalansa, da 'ya'yansa, da bayinsa, da sauran mutane wanda suke cikin wannan gida ɗin.
Na'am.
Saboda kamar yadda kowa ya sani, Allah subhanahu wata'ala ya riga ya sanya, ya ce manzon Allah ana buƙata ya zamanto shine abun koyi gaba ɗaya a cikin rayuwarmu. Ana so mu yi koyi da shi a wajen aƙidanmu.
Na'am.
Kada mu ciranto wani aƙida wanda ya saba ma aƙidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana so mu yi koyi da shi a wajen ibadanmu. Ya zamanto ibadanmu ya dace da ibadan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan ana so mu yi koyi da shi a wajen mu'amalanmu, irin kyawawan halayen da yake da shi Ana so mu ma mu ɗan ɗosano ko mu ɗan ɗibo wasu abubuwa daga cikinsu mu fa'idantu da su.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa ya kasance gare ku game da manzo sallallahu alaihi wasallam kyakkyawan koyi.
Na'am.
Amma kyakkyawan koyin nan liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda ya kasance yana ƙaunan Allah da rana ta ƙarshe. In dai kana ƙaunan Allah da rana ta ƙarshe, to babu wanda ya cancanta ya zamanto abun koyi a wajenka kamar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Wani mawaki yana cewa ala kulli fannin faddalallahu fannahu bi an farada dinal qawima wa sannahu faqad sasa insal khalqi turran wa jinnahu a id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. Cewa ala kulli fannin faddalallahu fannahu, akan kowane fanni Allah ya fifita fannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi an farada dinal qawima wa sannahu, saboda annabi ya fallanta mana addini miƙaƙƙe kuma ya sunnanta mana addini wanda yake miƙaƙƙe.
Na'am.
Faqad sasa insal khalqi durran wa jinnahu, haƙiƙa manzo sallallahu alaihi wasallam ya shugabanci halittu na mutane gaba ɗaya da aljannunsu. A id nazaran fil khalqi, ya ce ka sake dubawa cikin halittu gaba ɗaya, ta alam zaka sani bi annahu ka Ahmad lam yusha, cewa lalle kaman manzo sallallahu alaihi wasallam ba a taba kirkiro irin shi ba, wala huwa yunsha'u, kuma ba za a ƙara kirkiro irin shi ba. To kaga wannan magana da wannan bawan Allah ya faɗa, wanda ya kamata a rubuta shi da ruwan zinari, yana nuna mana cewa rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam rayuwa ne wanda ya cancanci duk musulmi gabaki ɗaya yayi koyi da shi.
Na'am.
Sai wannan ya tunatar da ni da maganan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, da yake cewa inna Allah ta'ala nazara fi qulubil ibad fawajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khayra qulubil ibad fastafahu li risalatihi.
Amin. Allah.
Cewa lalle Allah subhanahu wata'ala yayi dubi zuwa ga zukatan bayi. Allah yayi dubi, ya tace bayi gaba ɗaya wanda ya halitta, ya duba su da kyau. Fawajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khayra qulubil ibad, sai ya samu zuciyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen zukatan bayi. Fastafahu li risalatihi, sai ya zaɓe shi domin manzancinsa.
Allah.
Kenan babu wanda ya cancanta a cikin halittu kaman shi, shi ya sanya Allah ya zaɓe shi. Summa nazara fi qulubil ibad ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sannan sai Allah ya ƙara duba zukatan bayi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa wajada quluba ashabihi khayra qulubil ibad, sai ya samu zukatan sahabbansa su ne fiyayyin zukata na bayi. Faja'alahum wizara nabiyihi yuqatiluna ala dinihi, sai ya sanya suka zamanto wazirai masu taimako ga addininsa, suna yaƙi suna kariya ga addininsa.
Allah. Na'am.
To kaga wayannan bayin Allah sun zamanto wazirai, sun zamanto ainihin jagorori wanda duniya gaba ɗaya suke sha'awansu, saboda sun yi karatu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi karatu a fiyayyen gida wanda ba a taɓa samun gidan da ya kai wannan ba.
Na'am.
Kamar yadda wani ke cewa samad bi qabulil haqqi min khairi qa'ili, sun ɗaukaka saboda karɓan gaskiya daga fiyayyen mai magana.
Na'am.
Sun karɓi gaskiya daga fiyayyen mai magana, sai ya zamanto karatunsu tatacce ne, babu karatun da yake ya fi shi tatuwa.
Allah.
Babu ainihin gurɓata ko kaɗan a cikin karatun wayannan bayan Allah, saboda sun yi karatu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yana nuna mana kenan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cancanci mu sanya shi ya zamanto darasi wanda zamu karanta da al'umma abin da yake da alaka da tarihinsa da ɗabi'unsa don ai koyi da shi. To kafin mu fara magana kan ayyukan manzon Allah da kuma mutanen gidansa gaba ɗaya, kafin mu shiga wannan gida mai albarka, Idan muna so ne za mu ɗan yi shimfiɗa, sa'an nan mu shiga wannan gida mai albarka, mu ga irin albarkatu da suke cikin wannan gida mai tarin albarka, mu fa'idantu da shi, mu shawo daga gare shi, sannan wasu su shawo daga gare mu gwargwadon abin da Allah ya horar.
Na'am.
To yanzu a gurguje muna so mu yi magana akan nasaban wannan annabi mai daraja.
Na'am.
Allah ta'ala yana cewa Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah shi yafi kowa sanin inda yake sanya manzancinsa. Tunda kaga Allah ta'ala ya zaɓi wannan bawan Allah ya zamanto shine manzo na ƙarshe kuma fiyayyen manzanni. To Allah shi ya san hikiman da ya sanya manzancin shi a nan wajen.
Na'am.
To wannan babu mamaki lokacin da ainihin sarkin Rum Hirakal, lokacin da Abu Sufyan ya kai ziyara zuwa Rum, kuma ya yi daidai da lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya aika da wasiƙa zuwa gare shi.
Na'am.
Ya aika da wasiƙa zuwa ga Hirakal azimin Rum, yana ce mai aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn, ka musulunta zaka kuɓuta, Allah zai baka ladanka sau biyu. Idan kuma ka ƙi musulunta, Allah zai kama ka kuma ya kama ka da zanuban talakawanka. A lokacin nan sarkin nan hankalin shi ya tashi, yana so ya san wane ne ya rubuta mai wannan wasiƙa.
Na'am.
Saboda shi ainihin wannan sarki, wato ƙasar Rum tana daga cikin irin ƙasashen nan masu ƙarfi a duniya.
Na'am.
Ƙarfi na makami, ƙarfin tattalin arziki, ƙarfi na kaza da kuma yawan jama'a.
Na'am.
Kuma baya taɓa tunani a samu wani mutum daga Sahara, wanda lokacin Larabawan Sahara an ɗauke su ne ƙasƙantattu a duniya.
Subhanallah.
A ce kuma wai a samu wani mutum ya fito daga wannan ɓangare har ya rubuta wasiƙa yana kiran shi wai ya musulunta ya kuɓuta. In kuma bai musulunta ba to ya jira abin da zai faru. To a lokacin nan sai aka dace Abu Sufyan ya zo yin kasuwanci a wannan gari na Rum. Da ya zo sai sarkin ya ce to ya ji labari wasu mutane sun zo Larabawa daga garin wannan bawan Allah. Ya ce a kira mai wayannan 'yan kasuwan. Da 'yan kasuwa suka zo sai ce wane ne a cikinku ya fi kusa da wannan bawan Allah? A lokacin sai Abu Sufyan ya ce ni ne.
Na'am.
To shine ya yi ta masa tambayoyi masu yawa wanda ba zai yi mu kawo su a nan wajen ba. Amma daga cikin abin da muke buƙata a ciki shine ya masa tambaya cewa kaifa nasabuhu fikum?
Na'am.
Yaya nasaban wannan annabi a cikin ku? Shin ya fito ne a babban gida ko ya fito ne a gida wulaƙantacce?
To.
Sai a lokacin sai Abu Sufyan yake cewa huwa fi nazu nasabin. Shi a cikin mu wato ma'abocin nasaba ne, ya fito ne a babban gida.
Na'am.
A lokacin nan sai sarki yake cewa to kazalika rusul tub'asu fi ansabi qaumiha. To ai haka manzanni suke, ana aiko manzanni ne a cikin babban gida na mutanensu.
Na'am.
Allah sai ya tace ya duba gidan da babu wata matsala gabaki ɗaya.
Na'am.
Sai Allah ya zaɓo ainihin manzo daga cikin su. Haka shi Hirakal ya gaya wa Abu Sufyan. Wato yana fitowa ne a cikin mafi karamci, mafi darajar gida.
Na'am.
To wannan saboda haka manzon Allah a gurguje shine shugaban ƴaƴan Adam gaba ɗaya, shine kuma alfaharin ƴaƴan Adam gaba ɗaya duniya da lahira. Abul Qasim, Abu Ibrahim, Muhammad wa Ahmad. Sunan shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana kiran shi Ahmad, ana kiran shi Almahi. Almahi allazi yumha bihi al-kufr. In an ce Almahi shine wanda ake shafe kafirci ta hanyarsa.
Duk sunayen shi ne ma.
Eh, sunan manzon Allah Almahi.
Na'am.
Daga cikin sunayen shi. Ma'ana Almahi, Allah yana shafe kafirci da bid'o'i da sauransu tare da shi.
Na'am.
Sannan daga cikin sunayensa a gurguje akwai Al-Aqib allazi ma ba'dahu nabi.
Na'am.
Ana kiran shi da suna Al-Aqib, shine wanda babu annabi bayansa.
Na'am.
Sannan ana kiran shi Nabiyur Rahama. Ana kiran shi annabin rahama. Saboda Allah ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba face rahama ga talikai gaba ɗaya. Ana kiran shi Nabiyut Tauba. Ana kiran shi Nabiyul Malhama. Annabi ne na kwami. Wato kasancewan shi annabi ne na rahama, kada ka yi tsammani kuma rago ne.
To.
A fagen fama kuma jarumi ne shi.
Allahu akbar.
Eh, annabi ne na rahama, sannan kuma in ta kama kuma a shiga fagen fama, Wato jajirtaccen soja ne shi.
Jarumi.
Ya wuce ma a kira shi general, sai dai ya wuce ma a kira shi field marshal. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Sannan shine khataman nabiyyin, shine cikamakin annabawa, duk sunayen shi ne. Ana kiran shi kuma Abdullah.
Allahu akbar.
Saboda Allah ta'ala ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada.
Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. Tsarki ya tabbata daga Allah wanda ya tafi dare da bawansa, kaga sai ya kira shi bawansa. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'u, lokacin da bawan Allah ya miƙe yana ta kiransu, sun kusa su zamanto mai kaman shirgi. Saboda haka Imamul Baihaqi yana cewa wasu daga cikin malamai sun ƙara suna cewa Allah ya kira shi da suna rasulan, ya kira shi da suna nabiyan, ya kira shi da suna ummiyan, ya kira shi shahidan. Wa rahmati wasi'at kulli shay fasaktubuha lil ladzina yattaqun wa yu'tuna az-zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Allazina sune Allah ya ce allazina yu'minu, allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, sune wanda suke bin ar-rasula manzo, annabiyya kuma annabi, al-ummiyya shine wanda bai taɓa yin karatu ba, bai taɓa yin rubutu ba, amma kuma ya zo da littafin da ya gagari masu karatu masu rubutu. Sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan yana daga cikin wani irin aya mai girman gaske. Bai yi karatu a wajen kowa ba. Inda ya yi karatu a wajen koma da malaman Yahudawa da malaman Nasara da sun ce ai ya ɗauko ne daga cikin littattafan Attaura ko Injila ko Zabura.
Na'am.
To manzon Allah an san irin ma fitan da yayi daga Makka ya je garuruwan da ya je. Kuma an san abin da ya kawo shi, kuma an san ba daɗewa yayi ba. Saka bai taɓa yin karatu wajen wani ba, kuma bai taɓa yin rubutu ba, shi za ka kira shi ummiyan.
Na'am.
Allah yana cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhuduhu bi yaminik idhan lartabal mubtilun. Baka kasance ka taɓa karanta wani littafi ba gabanin Alqur'ani. Sannan wala takhuduhu bi yaminik, sannan kuma baka taɓa rubuta Qur'ani da hannun damanka ba ko wani littafi. Izan lartabal mubtilun, da haka ya faru da mutanen banza masu barna da sun yi kokonto.
To
Abin da yasa kaga Qur'ani ya zamanto gagarau, saboda manzon Allah bai taɓa yin karatu ba, bai taɓa yin rubutu ba, kuma ya zo da littafi wanda duk karatunka, duk balaganka da fasahanka Qur'ani ya fi ƙarfinka.
Allahu akbar.
Ya fi ƙarfin fasaha na mutane da aljannu.
Sai dai a sallama kawai.
Sai dai a sallama kawai.
Allahu akbar.
Shi yasa Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Shi alqur'ani mu'jiza ne bayyananne a cikin kirazan wayannan wanda aka ba ilimi.
Na'am.
Saboda haka annabi sunan shi nabiyan, sunan shi ummiyan, sunan shi shahidan. Wannan matsayi na ummi, in ba manzon Allah ba duk wanda aka ba shi kamar an zage shi ne.
To To
In an ce kai baka taba karatu baka taba rubutu ba, kaga mutum ya zama jahili kenan.
Na'am.
To amma wannan ya zama to wani khususiya na manzon Allah, bai taba yi ba, amma kuma ya zo da abin da yafi na masu yin.
Wato kaman a ce mutum bai da malami.
Yau kamar a ce mutum bai da malami.
To kaga duk abin da zai zo da shi wani abu ne kawai kenan wanda ba za a iya cewa ilimi ba ne.
Ƙwarai da gaske.
To amma shi ba wanda ya koya mishi, amma kuma ga ilimin ya zo da shi wanda ya gagari masu ilimi.
Ƙwarai da gaske.
Don haka kenan lalle tabbas daga Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai da gaske.
Allahu akbar.
Kaga shi wannan in ka duba wannan wani yabo ne gare shi.
Na'am.
Amma ga sauran al'umma a gaya ma baka taba karatu baka taba rubutu ba, kamar an zage ka ne.
Ya subhanallah.
Shine malamai suke kawo misali da cewa kamar misali ka ce ne wane ba shi da mata.
Na'am.
In an ce wane ba shi da mata ko ba shi da 'ya'ya, kamar na kasu ne gare shi. Amma ga Allah fa,
A ɗaukaka ne.
Kaga Allah subhanahu wataala ce lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ba shi da buƙatan waɗannan.
Kaga Allah bai haifa ba ko ba a haife shi ba, kuma shi ba shi da wani wanda yake daidai da shi.
Allah.
Kaga ba shi da buƙatan wannan. Shi in ka jingina ma Allah ma wannan to ka naƙasa shi ne.
Ya subhanallah.
In ka ce Allah yana da ɗa ko Allah yana da mata, ka naƙasa shi. Ko Allah yana da mahaifi.
Na'am.
To shi ma manzon Allah da ka jingina wa manzon Allah cewa yayi rubutu, yayi karatu, ka naƙasa shi.
Ya zauna gaban wani ne ya koya.
Ya zauna gaban wani ya koya mai.
Allah.
Shi manzon Allah ya samu tarbiyya ne wajen Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar.
Shi kai tsaye Allah ne ya tarbiyyantar da shi. Allah ta'ala na cewa wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Haka nan muka yi maka wahayi wani ruhi daga cikin al'amarinmu ko daga cikin umarninmu.
Na'am.
Sai Allah ya ce ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Baka kasance ka san menene littafi ba ko menene ma imani, da baka san da shi ba.
Allah.
Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Sai dai mun sanya shi ya zamanto haske Da muke shiryar da wanda muka ga dama daga cikin bayinmu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle kai kana shiryawa zuwa ga hanya miƙaƙƙe, siratallah.
Allahu akbar.
Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sauka maka da littafi da hikima kuma ya sanar da kai abin da da can baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima. Falalan Allah ya kasance mai girma a gare ka. To saka daga cikin sunayen manzon Allah a cikin Qur'ani akwai mubashiran, akwai naziran, akwai da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Duk sunan shi ne. Ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidau wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Ya kai wannan annabi, lalle mun aiko ka mai shaida kuma mai albishir kuma mai gargaɗi kuma mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah kuma fitilla mai haskakawa. Shi manzon Allah fitilla ne mai haskaka mutane daga duhu, duhu na kafirci, duhu na jahilci, duhu na shirka, duhu na bid'a. Sannan kuma daga cikin sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, ra'ufar rahiman, mai tausayi mai rahama. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum ra'ufun harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa wani manzo ya zo daga cikin kawukanku. Azizun alaihi ma anittum, duk wani abin da zai wahal da ku damun shi yake. Duk wani abin da zai baku wahala al'umma baya so, yana da tausayi, yana da sauƙi. Kuma harisun alaikum, manzo ne mai kwaɗayi ku yi imani. Kuma ra'ufun rahimun bil mu'minin, mai tausayi mai rahama ga muminai. Sannan daga cikin sunayensa akwai muzakkiran, fazakkir innama anta muzakkir. Ka tunatar, kai mai tunatarwa ne. Kaga Allah ya sanya duk sunan manzo ne wannan. Sannan manzo Allah shine Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Lu'ay bin Galib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'at bin Adnan. To wannan shine nasaba na manzo sallallahu alaihi wasallam, nasaba mai tsarki wanda babu wani gurbata a gare shi. Kuma wannan silsila ya kai manzon Allah zuwa ga Annabi Ismail alaihi salam.
Alaihi salam.
Yana daga cikin jikokin jikoki na Annabi Ismail.
To.
Wannan malaman tarihi sun ce babu makawa akan wannan, babu ainihin saɓani na malaman tarihi.
Dan Annabi Ibrahim kenan.
Yawwa, Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim.
Masha
Sannan sai dai an yi saɓani iyaye nawa ne, ubanni nawa ne tsakanin Annabi Ibrahim da manzo sallallahu alaihi wasallam, ubanni nawa ne?
To.
Shine sabanin da aka yi.
To.
Amma babu wani jayayya cewa shi manzo sallallahu alaihi wasallam wato jika jinin Annabi Ismail ne.
Jinin Annabi Na'am.
Saboda haka wannan nasaba da wannan sifa din, kamar yadda na faɗa, babu saɓani tsakanin malaman tarihi. Kuma dukkan ƙabilun Larabawa gaba ɗaya, Larabawan Hijaz suna danganta kansu zuwa ga wannan nasaba ɗin.
To.
Larabawan Hijaz, Makka da Madina gabaki ɗaya suna jingina kansu zuwa ga wannan nasaba ɗin.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka Abdullahi bin Abbas ya faɗa shi da waninsa ƙarƙashin ayan nan da Allah ke cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawadda fil qurba.
Na'am.
Kace bana roƙon ku wani lada akan wa'azin da nake muku, face kawai soyayya saboda alaƙan da ke tsakanina da ku. Face ku so ni saboda akwai wani zumunci da alaƙa tsakanina da ku.
Na'am.
Kenan abin da yake nufi, wannan kira da nake muku bana roƙon ku bani ko kwabo. Ba wai na zo ina roƙo ba ne ina son ku bani wani girma ko wani abu. A ku dinga sauraron wannan wa'azi, wato ku fa'idantu da ni, bana buƙatan ko kwabo. Abin da kawai nake so a wajen ku, ku so ni saboda alaƙar da ke tsakanina da ku. Shine Abdullahi bin Abbas ke cewa babu wata ƙabila daga cikin Qurayshawa face akwai wani silsila da wani alaƙa tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Irin abubuwan da kuke aikatawa gare ni bai dace ku mun ba, saboda tsakanina da ku akwai alaƙa na jini.
Na'am.
Shine yake cewa babu wata ƙabila daga cikin ƙabilu na Qurayshawa face manzon Allah yana da nasaba wanda ya sadu da su.
Na'am.
To a so haka wannan kenan. Sannan kuma a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana shi da kansa, yana cewa kharajtu min nikah wa lam akhruj min sifah min ladun adam ila an waladani abi wa ummi. Na fito ne daga aure, Ni ban fito daga zina ba tun daga zamanin Annabi Adam har mahaifina da mahaifiyana suka haife ni.
Allahu akbar.
Walam yusibni min sifahil jahiliya shay. Babu wani abu na zina na ƙazantan jahiliya da ya shafe ni. Manzo Allah yana faɗin wannan. Ko manzo Allah ya daki ƙirji a gaban makiyansa. Ka san idan mutum ya zamanto in kana so asirin ka ya tonu, to ka shiga, in ma ka shiga siyasa ko ka shiga fage na da'awa. Idan ka shiga siyasa ko ka shiga fage na da'awa, to a nan ne za a yi ta ƙoƙari 'yan hamaya za su ƙwaƙulo wani abu na aibin ka don su ɓata ka, saboda su kange jama'a daga fahimtanka.
da waɗansu Assalam.
To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daki ƙirji, ya kalubalanci kafiran duniya na wannan lokacin cewa na fito ne daga aure, ban fito daga zina ba. Kaga yana nuna musu cewa ba ni silsila na gaba ɗaya silsila ne mai kyau, babu wani ƙazanta a cikin wannan silsila ɗin. To kaga wannan Ibn Adi ya ruwaito wannan daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, kuma wannan ya inganta. Sannan kuma akwai ya zo daga cikin daga Abi Huraira radiyallahu anhu, manzo Allah yana cewa bu'istu min khairi quruni bani Adam qarnan ba'da qarnin, wato an aiko ni daga fiyayyen karnoni na bani Adam, karnan fa karnan, wato karni bayan karni, hatta bu'istu min alqarni allazi kuntu fihi, har ya zamanto an tayar da ni a cikin karnin da nake cikin sa ɗin nan. Yana faɗin silsilan shi ne.
Na'am.
Tun daga zamanin Annabi Adam yake ta tahowa har ya zamanto ya sadu zuwa gare mu.
Na'am.
Wannan al'allama Nasiruddin Albani Nasiru Sunna yayi takrijin su a cikin sahiha cewa hadisi ne ingantacce.
Na'am.
Sannan ya zo cikin sahih Muslim daga hadisin Wasila bin al-Asqa cewa lallai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha astafa min waladi Ibrahim Isma'il, wastafa min bani Isma'il bani Kinana, wastafa min bani Kinana Quraishan, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim.
Allahu akbar.
Duk da wasu malamai sun ce wannan magana inna Allaha astafa min waladi Ibrahim Isma'il cewa babu wannan magana a cikin sahih Muslim.
To.
Cewa manzo Allah da ya faɗa lalle Allah ya zaɓe ni daga bani Isma'il. Inna Allaha astafani min bani Isma'il.
Na'am.
Allah ya zaɓa kuma daga ƴaƴan Isma'il ya zaɓi bani Kinana. Kuma ya zaɓa daga bani Kinana ya zaɓi Qurayshawa. Kuma ya zaɓa daga cikin Qurayshawa Banu Hashim. Ni kuma sai Allah ya zaɓe ni daga Banu Hashim.
Na'am.
To sannan Imam Ahmad ya ruwaito daga Mutallab bin Abi Wada'a yana cewa Abbas yana cewa labari ya kai wa manzon Allah abinda mutane ke faɗa game da shi. Sai manzon Allah sai ya hau kan mumbari. Da ya hau kan mumbari sai yake tambayar mutane man ana, wane ne ni? Sai suka ce anta rasulullah, kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sai annabi ke cewa ana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, inna Allah khalaqal khalqa faj'alani fi khairi khalqihi. Yace ni ne Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib, lalle Allah ya halicci halitta sai ya sanya ni daga cikin fiyayyin halittunsa. Waja'alahum fi firqataini, ya sanya su ɓangare biyu. Faja'alani fi khairi firqatin, sai ya sanya ni a cikin fiyayyen ɓangare. Wa khalaqal qaba'ila, Allah ya halicci kabilu, faja'alani fi khairi qaba'il, sai ya sanya ni a cikin fiyayyen kabilu.
Na'am.
Allah ya halicci kabilu daban-daban daban na duniya gaba ɗaya, sai Allah ya sanya manzon Allah cikin fiyayyen kabilu. Waja'alahum buyutan faja'alani fi khairi baitan, fi khairi baitin. Wato ya sanya su dakuna dakuna, sai ya sanya ni fi khairi baitin, a cikin fiyayyen gida.
Na'am.
Fa ana khairuhum baitan, ni ne fiyayyen su ga gida, wa khairuhum nafsan, kuma ni ne fiyayyen su a karan kaina. Wannan al'allama Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Al-Mishkat.
Na'am.
Kuma ya tabbata cikin sahih, manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyama wala fakhr. Ni ne shugaban dan Adam gobe kiyama babu alfahari. Sai dai wannan kalman wala fakhr a bashi baya cikin sahih Muslim.
To.
Ibn Hibban ne ya ruwaito shi da waninsa daga Abdullahi bin Salam da waninsa. An yi takarijin shi a cikin sahiha, ya inganta.
Na'am.
Amma ba wai wannan ƙarin baya cikin sahih Muslim. Ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyama nan ne na sahih Muslim. Amma wala fakar wannan ziyada din yana cikin Ainihin Ibn Majah ne, a Ibn na'am, Ibn Hibban. To na'am. Sannan kuma haihuwan manzo sallallahu alaihi wasallam, an haifi manzon Allah a Makka ranar Litinin. Saboda abinda Imam Muslim ya ruwaito a cikin sahih ɗin shi daga Abi Qatada cewa lalle wani bakauye ya ce, ya Rasulullah, ma taqulu fi yawmil ithnain, me zaka faɗa game da ranar Litinin? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zakal yawmul ladhi wulidtu fihi wa unzila alayya fihi. Wannan shine ranan da aka haife ni a cikin sa, kuma aka saukan min da wahayi, aka saukan min da Alqur'ani a cikin sa.
Litinin.
Ranar Litinin.
A ranar aka fara saukar da wahayi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai da gaske.
Masha Allah.
Kaga an haife shi ranar Litinin, sannan kuma a wannan rana aka fara saukar da wahayi.
Na'am.
Sannan kuma haihuwansa malamai sun yi ittifaki an haife shi shekaran giwa. Kamar yadda Imamul Baihaqi ya ruwaito daga Ibn Abbas radiyallahu anhu. Wannan abu ne wanda malamai sun yi ijma'i akan shi, babu saɓani. Mahaifinsa ya rasu alhali yana cikin cikin mahaifiyarsa, kamar yadda tarihi mashhuri ya bayar. Kuma sannan an samu ruwaya wanda ya tabbatar da cewa mahaifiyarsa kafin ta haife shi ta yi mafarki cewa ta gani lokacin da ta haife shi kaman wani haske ya fito daga cikin cikinta ya haskaka ainihin fadoji na Sham. Ibn Hibban ya inganta wannan da Albani a cikin sahiha. To matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aure da mataye masu albarka, masu falala. Kowace daga cikin wayannan mataye, manzon Allah ya aure su ne da umarnin Allah. Ba wai ya aure su ba ne don sha'awan kansa ko don wani manufa na duniya. Kamar yadda wasu makiya musulunci suke faɗa.
Na'am.
Suna jinginawa manzon Allah ya cika aurace aurace. Suna faɗin kalmomi na ɓatanci ga manzo sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum ya karanci tarihi da kyau, zai ga duk matayen da manzon Allah ya aura, ya aure su ne ba wai dan sha'awan kanshi ba, ba wai dan wata manufa na duniya ba, ya aure su ne dan manufa na ci gaban addinin musulunci, ya aure su ne da umarnin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Malamai sun yi rubuce-rubuce. Akwai wani littafi wanda wani malami ya rubuta, kawai yana kawo duk matayen da manzon Allah ya aura da kuma dalilin da yasa ya aure su. Ya yi bayani sosai a ciki. Wani malami a Sheikh Asabuni ya yi wani littafi kan ta'addudul abin ta'addudul zawjat, wato na manzon Allah, yanda manzon Allah ya auri mataye da yawa, cewa umarnin Allah ne, sannan kuma ba wai yayi ba ne dan san ran shi. Sannan da ɗaya daga cikin matayensa akwai As-Sayyida Khadija. Khadija bintu Khuwailid. Allah ya ƙara mata yadda.
Ita ce ta farko.
Ita ce ta farko.
Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a cikin lokacin yana shekara 25, ita kuma lokacin tana shekara 40.
Na'am.
Sannan kuma ta tabbata tare da shi, ta girme shi. Ita tana shekara 40, shi yana shekara 25. Kuma ya zamanto ta lizimce shi, ta tabbata tare da shi har ta rasu.
Allahu akbar.
Ta rasu ne kafin hijira.
To.
Malaman tarihi sun ce ta rasu kafin hijira da shekara 3.
Na'am.
Kuma lokacin da manzon Allah yake aure da ita, wato bai ƙara, wato bai mata kishiya ba. Tunda ya aure ta, ya zauna da ita har ta rasu.
Allahu akbar.
To mutane suna cewa dalili manzon Allah ya mata kara irin yanda shi ma ta yi masa kara.
To.
Saboda wato bayan ta musulunta, ta ɗauki nauyin ba da dukiyanta da komai nata da ƙarfin da har da ƙabilanta ma. Ta sa ƙabilanta wato sun yi musharaka wajen ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai ya isar da da'awa.
So kenan tun lokacin har ta rasu bai ƙara aure ba, ita kaɗai ce a wannan lokacin.
Kwarai da gaske.
Na'am.
Tun da ya aure ta, kamar yadda na faɗa, ya mata kara sosai, ita ma ta mai kara. Saboda duk dukiyar da ta mallaka gaba ɗaya ta ɗauka ta damƙa mishi. Kawai yana sarrafa dukiyar yanda ya ga ya dace.
So tsawon shekaru kusan 25 kenan.
Tsawon shekaru 25.
Tunda yana da shekara 25 kuma an ya zamo annabi da shekara 40.
Kwarai da gaske.
So shekaru 15, sannan kuma kamun hijira Da shekaru 3.
3.
Kaga shekara 10 bayan ya zamo annabi duk suna tare.
Ƙwarai da gaske.
Duk a wannan lokacin ita kaɗai ce.
Ita kaɗai ce.
Allahu akbar.
Bai ƙara, bai mata wata kishiya ba wannan lokacin. Na fatan gane wannan.
Allahu akbar.
To kuma kaga wannan ya nuna ba laifi ba ne don mutum ya auri matar da ta girme shi. In dai akwai fahimtar juna tare da su.
Akwai manufa.
Babu wani nassi na Qur'ani ko hadisin da ya hana akan wannan.
Na'am.
Eh, sannan na biyu daga cikin matayen manzon Allah akwai As-Sayyida Sauda bintu Zam'a. Manzon Allah ya aure ta a cikin shekara, wato shekara na 10 da aiko shi. Lokacin da aka aiko shi da shekara 10 ya aure shi, ya aure ta.
Bayan rasuwan ita Khadija.
A shekara 10 dai da aiko shi dai. Eh, bayan rasuwan Khadija.
Tunda ai shekaru 3 ya rage kenan a yi hijira. Tunda an yi shekaru 13 a Makka. A lokacin ita Sayyidatuna Khadija ta rasu kenan, sannan ya auri Ya auri ita Sauda.
Haka.
Masha Allah.
Kaga shekara 10 kenan da aiko shi. Lokacin kaga ai ita lokacin bata daɗe ba da aiko shi, wato bayan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata daɗe ba ta rasu.
Na'am.
Saka manzon Allah ya aure ta a wannan lokacin. Kuma lokacin dalilin aurenta mijinta ya rasu a can ƙasar Habasha.
To.
Ta kasance tare da shi, tare da mijin. Sai ta dawo zuwa Makka.
Na'am.
Kuma ya kasance mutanenta suna cikin shirka. To sai manzon Allah na jin tsoron idan ta dawo zuwa garinta, ta koma gida, to mutanenta suna iya cutar da ita, su tilasta mata ta yi ridda.
koma gida,
To shine manzon Allah sai ya riƙe ta, sai ya aure ta.
Allahu akbar.
Kuma ta tsaya ta riƙe addinin musulunci da kyau, ta zamanto daga cikin masu yawa musulunci hidima. Sannan ta rasu a cikin khalifancin Umar dan Khattab radiyallahu an.
Na'am.
Kenan ta yi tsawon rayuwa. Sannan na uku akwai As-Sayyida Aisha bintu Abi Bakar as-Siddiq radiyallahu an.
Na'am.
Wato annabi ya aure ta a cikin shekara na farko da hijira. Wasu malamai suka ce shekara na biyu. Ya kasance aurenta wato fata ne na Abubakar.
To.
Shi Abubakar ya yi ta fata ya haɗa wani alaƙa na zumunci tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma Allah ta'ala ya cika masa burinsa. Sai gashi Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wahayi, har ma ya nuna wa manzon Allah hoton Aisha tun daga can sammai bakwai.
Na'am.
Saboda haka Ita ce ta uku.
ita ce ta uku.
A sai ainihin wannan auren ya ƙara alaƙa tsakanin shi da Abubakar radiyallahu an. Ita ce mafi ƙuruciya, mafi ƙanƙanta daga cikin matayensa.
To.
Duk a cikin matayensa gaba ɗaya ita ce budurwa.
To.
Duk sauran matayen da ya aura dukansu gaba ɗaya zaurawa ne.
Yanzu wannan ta biyun ita dama kamar yadda Sheikh ya ce ta dawo mijinta ya rasu.
Ƙwarai da gaske.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta.
Na'am.
To da ta farkon da ta biyun duk zawarawa ne.
Eh.
Sai yanzu ne a ta uku Masha Allah.
Yanzu ne ya auri budurwa. Kamar yadda wasu ke cewa yanzu ne ya auri wacce yake so, haka wasu ke cewa. To amma wannan ga manzon Allah duk yana son su gaba ɗaya. Eh, don wani in ya ga ka auri budurwa sai ce to yanzu ne mutum ya auri wacce yake so.
To.
To kuma wannan ba haka ba ne dangane da manzo sallallahu alaihi wasallam, duk yana son matayensa.
To amma akramakallahu ita a Sayyidatuna Khadija ta girmi manzo Allah sallama da wasu shekaru.
Na'am.
Ita ma wannan ta biyun Sayyidatuna Sauda ita ma ta girme shi ko shi manzo Allah ne ya girme ta?
A ita manzo Allah ya girme ta.
To Na'am.
sallallahu alaihi wasallam. Eh, amma kaga ita Aisha kuma ita karama ce sosai. Tunda ta tare a gidan shi tana shekara 9.
Masha Allah, eh lallai.
Ita ce kadai wacce ya aure ta tana budurwa, duk matayen shi gaba ɗaya.
Masha Allah.
Kaga wannan ya zama raddi ga masu cewa manzo Allah manemin mata ne, wa iyaz billah, wa iyaz billah. Wannan duk wanda ya faɗi wannan magana, magana ce wanda yake ya kai gaya wajen kazanta.
Dama makiya su ne suke irin Kace za su riƙa ta fito da waɗansu maganganu da yarfe da aibi domin hana waɗanda za su fahimce shi su fahimce shi don tare wannan da'awar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo.
Suke faɗin wannan kalmomin.
Haka kuma a karmakalla kamar yadda ka ce in mutum ya shiga da'awa ma, to waɗanda suke adawa ko hamayya da wannan da'awar, to kuma kamar yadda waɗancan makiya addini suka yi ma manzo Allah sallama, to kuma haka su ma za su riƙa ƙoƙarin gitto da waɗansu da bijiro da waɗansu maganganu don hana mutane su fahimci a wannan da'awar da wannan mai da'awar yake so ya yaɗa. Kenan ba shi karan kanshi ɗin ne matsalar su ba.
A'a.
A'a, da'awar Da yake ɗauke da ita yake so a fahimta ita ce ba sa so, amma sai su yi ƙoƙarin yarfawa ko jefa wani abu wanda mutane za su sa su ji cewar wannan mutum yana da wata illa ko wani aibi, da haka sai su guji wannan da'awa.
Ƙwarai da gaske.
Ya salam.
Ai da masu burin su ba wai ba kai din ba ne. Da zaka daina wannan da'awan da sun yi shiru.
Shikenan.
Eh, Allah ya ce ma annabi fa innahum la yukazzibunaka walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhadun.
Ya salam.
Idan manzo Allah kullum sai ta damuwa, wayannan mutane da suna girmama ni, suna mutunta ni, har ma suna bani amana, har ma suna kira na amintacce, amma yanzu in na faɗi magana sai su ce ƙarya ne. To shine sai Allah yake cewa mun san cewa wannan abin na ɓata maka rai.
Allahu akbar.
To amma ka sani ba wai suna ƙaryata ka ba ne, sun san ko kai waye. A sai dai su wayannan azzalumai suna musu ne ga ayoyin Allah. Kenan da zai daina karantarwa da musulunci da tauhidi da sun ƙyale shi.
Allahu akbar.
Eh. To kaga ita Aisha radiyallahu anha ta rasu 17 ga watan Ramadan shekara ta 51 da hijira.
Amin.
Ta rasu. To ita kuma tana daga cikin matayen da manzon Allah yake matuƙar so.
Na'am.
Saboda farko ga ta da ƙuruciya, sannan na biyu ga ta da zurfin ilimi.
Allahu akbar.
A cikin matayen gaba ɗaya babu macen da ta yi karatu tana da ilimi har manya-manyan sahabbai suna zuwa daga garuruwa daban-daban domin a tambaye ta fatawa. Kuma tana daga cikin mata masu ruwaito hadisai da yawa. Kusan a cikin mata gaba ɗaya har ma a cikin gidan annabta ba mai ruwaito hadisai kamanta radiyallahu anha.
Kuma wannan yana nuna karantarwar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ma matan shi a cikin gida, bayan kuma karantarwa da yake yi a waje gashi.
Wallahi da gaske.
A sun ɗebi ilimi har sun zama manya-manyan malamai bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi ana zuwa gurin su ana ɗibar wannan ilimi. Masha Allah.
Kaga ya nuna malami kada ya zo ya takaita wajen karantar da mutanen waje ya bar na gida.
Na'am.
Eh.
Allahu akbar.
Kaga manzo sallallahu alaihi wasallam yana tsayawa ya gina ainihin matayensa akan ilimi.
Na'am.
Kuma ƴaƴansa yana gina su akan ilimi gaba ɗaya, sa'annan kuma yana mana waje.
Allah.
Amma da yawa daga cikin malamai yanzu sukan bar gida sai su takaita da karantar da na waje, wanda wannan kuskure ne mai girman gaske. Ya kamata mu ɗauki izina daga karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Sayyida Hafsa bintu Umar bin Khattab.
Na'am.
Ita kuma Sayyida Hafsa a mijinta ya rasu wato a lokacin da aka yi yaƙin Badar. Yana daga cikin wanda suka yi shahada lokacin yaƙin Badar.
Na'am.
To sai Umar radiyallahu anhu sai ya zo ya tallata ta ga wasu daga cikin abokansa. Ya tallata ma Abubakar radiyallahu an. Abubakar ya masa shiru bai ce masa komai ba. Sai ya zo ya tallata ma a ainihin Usman bin Affan. Sai Usman ya ce masa bari in janye shawara. To bayan ya ce bari ya je shawara, to wata rana da suka haɗu sai shi Usman bin Affan sai yake cewa shi yake cewa Umar, qad badali Allah atazawwaja fi yawmi haza. Gaskiya na yi shawara na ga cewa kada in ƙara wani aure a cikin yini na wannan, gaskiya ba zan ƙara aure ba, kayi haƙuri.
Na'am.
To Umar ke cewa na fi jin zafin yanda Abubakar ya yi mu'amalance ni fiye da yanda Usman ya mun.
To.
Dan shi Abubakar ya yi banza da ni, bai ce mun komai ba.
Bai ce a'a ba.
Shi kuma Usman ya ce zai je yi shawara. Daga baya da ya dawo sai ce gaskiya na yi shawara, ni gaskiya na janye, ba zan yi aure yanzu ba.
Allahu akbar.
To a lokacin nan sai ainihin daga baya sai Abubakar radiyallahu anhu sai zo ya gamu da shi Umar din. Ya gamu da Umar bayan manzon Allah ya riga ya zo ya yi magana cewa yana son ta. Manzon Allah ya ce ma Umar yana son ya auri Hafsa.
Na'am.
A lokacin sai Umar ya yarda har manzon Allah ya auri Hafsa din radiyallahu anha. A lokacin da ya aure ta sai Abubakar ya gamu da Umar. Sai ce na san cewa lokacin da ka tallata min Hafsa kaga na yi shiru, na san ka ji haushi. Sai Umar yake cewa gaskiya na ji haushi. Na san ka ji haushi. To shi yasa yanzu na zo dan baka haƙuri. Ba komai yasa na yi banza da kai ban gaya ma komai ba. Wato face na ji manzon Allah ya taba ambatanta a gabana cewa yana so. To da na ji manzon Allah ya ambace ta a gabana yana so, kai kuma ka zo ka ce in nema, ni ba na so in gaya ma cewa ai manzon Allah yana so.
To.
Tunda wani abu ne wanda yake na sirri tsakanina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Saboda haka shine yasa na yi banza da kai ban ce ma komai ba. Amma tunda manzon Allah ya riga ya aura, to ka ji dalilin da yasa na yi shiru.
Allahu akbar.
To wannan ita ce. Na'am.
Akan makallawa a nan shi ma wani darasi da wata irin rayuwa a wancan lokacin, yadda mahaifi ya ga mijin 'yar shi ya rasu, gashi tana zaune a gida bazawara, sai ya ga wa ya kamata cikin waɗanda ake rayuwa ta addini da rayuwa ta mu'amala, ana tare, ana tafiya tare, wa ya kamata ya zo ya aura, sai ya dubi waɗansu ya zo yana tallata musu cewa su zo su aure shi. Kenan wannan ba laifi ba ne mutum ya fita ya nema ma 'yar shi miji nagari, kuma ya fara dubawa ya yi ma wanda yake ganin ya yarda ya gamsu da shi tallan ya zo ya nemi 'yar.
Ƙwarai da gaske. Wannan shi yafi kyau ma. Yin haka shi yafi kyau. Amma da yawa mutane a wannan zamanin sai su ce ai ana ta tallata ta.
Shine ɗin.
Eh, idan an gaya wa mutanen kirki wanda yake masu addini cewa ga 'yata nan ga duk mai so ya aura, ka zo ka samu mutumin kirki ka gaya mai wannan, ba a kiran wannan tallatawa na wulakanci. Ana nema mata wanda ya dace ne da za ta ji daɗin zama da shi. Ba laifi ba ne wannan.
To kuma shi ma wanda ake ganin yana da salahar, inda ya san abin da yake yi, da ya ga an yi mishi irin wannan karamci ne, kuma an yarda da ɗabi'a da addinin shi ne yasa aka zo aka yi mishi Masha
A ƙwarai da gaske. Ai duk mutumin da ya zo ya ce zo ka nemi 'yata, to lalle yana mutunta ka ne.
Allah.
Lalle ya ga kana da wani daraja ne da wani falala da yake so ya haɗa ainihin zumunci da kai. Wannan ba wulaƙanci ba ne.
Na'am.
Haka nan duk mutumin da ya zo ya ce wa mace wacce ina son ki, shi ma ya kamata a ce tsakaninta da shi a samu mutunci. To wasu matan idan wani ya ce yana so, sai su ce wai ka ji wane, wai har ma ya kalli iri na ya ce yana so. Ni har ma ya isa. Su sun ɗauka wai a zo a ce ana son su ma kamar wani wulaƙanci ne. La, ba wulaƙanci ba ne. Duk mutumin da ya zo ya ce yana son ki, in ma ya zamanto kin gamsu da shi kina son shi, ko kuma ke zuciyanki bai gamsu da shi ba, amma ki san cewa fa lalle yana ƙaunan ki.
Allahu
Kuma lalle a wato akwai wani abin da ya hango game da ke. To ya kamata a ce tsakaninki da shi akwai mutunci da girmamawa.
Na'am.
In kin haɗu da shi, a wani gaskiya tunda har ya zo ya ce yana so na, ashe lalle yana ganin ina da wani abu ne yasa ya ce yana so na.
Iyaka in baki natsu ko baki hankalinki ke ba ra'ayinku bai zo daidai ba, ki bashi haƙuri ki ce.
Shikenan. To wannan shine abin da ya kamata a yi. To wannan ba laifi. To sannan a gurguje akwai Sayyida Zainab bintu Khuzaima, ta biyar kenan. Ana kiranta Ummul Masakin saboda tana yawan son taimakon ainihin miskinai da wanda ba su da shi.
Na'am.
Ita baiwa Allah ta yi shahada, wato mijinta ya yi shahada ranar Badar shi ma. Ya kasance ba shi da wasu dangi wanda za su iya ɗaukan nauyinta. A lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya aure ta domin ya ɗebe mata wannan kewa ɗin a cikin shekara na 3 da hijira. Kuma ta rasu a cikin shekara na 4 ita baiwa Allah, Allah ya ƙara mata yadda.
Amin.
Sannan akwai Sayyida Juwairiya bintul Haris bin Dirar al-Khuzamiyya. Wato ita wato lokacin da aka yi yaƙin Banul Mustaliq, yaƙin da aka yi na Yahudawa nan Banul Mustaliq, an kama ta a matsayin baiwa daga cikin su. Ita lokacin ita diya ce ta shugaban su wayannan Banul Mustaliq ɗin. To da manzo Allah da aka yaƙe su aka ci su da yaƙi, sai kuma gashi wato an kama ta a matsayin baiwa. To sai manzon Allah sai ya mata kara, sai ya yanta ta saboda ya dawo mata da mutuncinta, saboda ta fito a babban gida. Sai ya yanta ta kuma ya aure ta a cikin shekara na 6.
Na'am.
Kuma ya kasance wannan auren da yayi, sai mutanen garin suka ce lallai manzon Allah ya karrama su, tunda har ya karrama diyar sarkin su. Sai wannan ya zama sababin da ya sa da yawa daga cikin mutanen su suka musulunta, mutanen wannan gari suka musulunta kuma aka yanta su.
Na'am.
Ta rasu wato hijiran annabi na 56. Sannan akwai Sayyida Zainab bintu Jahash.
Na'am.
Shi ma annabi ya aure ta a cikin Zulqa'ada daga cikin shekara na 4 da hijira. Ta kasance diyar ainihin wato ƴar uwar babansa, ƴar uwar mahaifi.
To.
Amma inna kenan ko gogo?
Da uwar mahaifi gogo kenan.
Eh, to ita diya ce ta goggon shi.
Na'am.
Ta kasance diya ta goggo bayan ya sake ta.
Na'am.
Wato bayan ainihin mijinta Zainab bin Zaid bin Harisa ya sake ta. Kasa annabi ya hada su aure.
To.
Ita Zainab bint Jahsh, annabi ya hada ta aure da bararren bawan shi.
To.
Zaid bin Harisa.
Na'am.
Ita kuma ta fito a babban gida, take ganin ya za a yi irinta da ta fito a babban gida ta auri wanda yake asalin shi bawa ne, tana ganin ta fi shi matsayi.
wanda yake da bawa To.
To shine manzon Allah ya ce ni dai na ce ki aure shi. Sai ta aure shi saboda biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, amma a zuciya ba ta son shi.
Allah.
To sai zaman to ana ta samun takaddama kullun, tana aikata duk wani abu za ta bata mishi rai dan ya sake ta.
Subhanallah.
Shi kuma idan ya zo ya kai ƙara wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wannan baiwa Allah da ka aura mun fa tana kuntata mun. Sai annabi ya ce masa amsik alayka zawjaka wattaqillaha, ka riƙe matarka a gare ka, ka ji tsoron Allah.
Allah sarki.
Sai Allah yake ce masa wannan mata tunda dai wato rikicin nan kullun ana rikici a cikin wannan gida, wato rashin zaman lafiya sai karuwa yake yi. To Zaidu bin Harisa zai saki wannan mata kuma kai zaka aura. Kuma a wajen Balarabe ba ƙaramin kaskanci ba ne a ce wai Balarabe wato ya auri matar da bararren bawan shi ya yanta, a bararren bawan shi Ya saka.
ya saka. To.
Kaga Zaid bin Harisa ai bararren bawan shi ne. To kuma ya zo ya auri matar bararren bawan a matar bararren bawa. To ba ƙaramin kaskanci ba ne a cikin al'adar Larabawa.
Su a al'adar su
To Allah ta'ala yana so ya rusa wannan al'ada.
Na'am.
Ya nuna cewa wannan ba wani abu ba ne. Sannan kuma Allah yana so ya rusa al'adar nan na attabanni.
To.
Na kamar yadda ake cewa wato mutum ya yanta bawa. In ya yanta bawa saboda ya ga irin kyautatawan shi, bawa ne na kirki, sai ce jama'a ku shaida daga yau wannan bawa ya zama ɗana yanzu.
Allah sarki.
Kaga ba kai ka haife shi ba, amma sai ka mai da shi kamar ɗanka.
Na'am.
Yace daga yau a daina kiran shi Zaidu bin Harisa, a koma ana kiran shi Zaidu bin Muhammad. To sai sunan shi ya tashi daga Zaidu bin Harisa ya koma mai Zaidu bin Muhammad.
Allahu akbar.
To a nan wajen, to a wajen Larabawa a irin nasa al'ada baya halatta in wannan ya saki matar shi ka aura. To Allah yana so ya nuna wannan magana ba haka yake ba, ga yanda gaskiyar magana yake. Sai Allah ta'ala ya ce annabi ya aura, shugaban talikai gaba ɗaya ya aura don ya rusa wannan al'ada.
Na'am. Su a wurin kan suna ganin shi kamar ɗaɗin ne kawai.
Eh, kamar ɗa suke ganin shi.
Dan haka tunda ko ɗan shi ne ba zai saki mata kuma shi uba ya aura ba.
Shi yasa sai Allah ya ce ma ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah. To rana ana nan ana nan ana nan
Baya so auren ma ya mutu balle a je ka maganar shi ya aure ta.
Baya son auren ya mutu.
Allahu akbar.
To saboda haka shi yana ganin in yana ta ba da haƙuri kila kaza. To shine sai Allah yake cewa wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah. Lokacin da kake cewa ga wannan wanda Allah ya masa ni'ima, kuma kai ma kai masa ni'ima, Allah ya masa ni'ima da musulunci, kai kuma ka masa ni'ima da yanci, shine Zaid bin Harisa.
Na'am.
Kana ce mai amsik alayka zawjaka, ka riƙe matarka a gare ka, wattaqillah, ka ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce wa tukfi fi nafsika man lahu mubdihi wa takhsha nas. Kana ta boyewa a cikin ranka abin da Allah sai ya bayyanar da shi, ko kana so ko baka so. Dole sai ka aure ta. Na riga na kaddara haka, inji Allah.
Allahu
Kana ɓoyewa a cikin ranka abin da Allah ta'ala sai ya bayyanar da shi. Wa takshan nas, kana jin tsoron mutane ko kan su ce ku ce. Sai Allah ce wallahu ahaqu an taksha, Allah shi yafi cancanta ka ji tsoro. Sai Allah ce falan ma qada zaidu min hawa wadaran zawwajnaka.
Allahu
A lokacin da Zaidu ya gama biyan buƙata da ita, ya zamanto baya bukatanta, sai muka aura maka ita.
sake ta.
Allah ya ce mun yi haka ne don mu rusa wannan mummunan al'ada din. To kaga ita Zainab tana da wannan daraja, ta hanyar ta aka rusa miyagun al'adu.
Na'am.
To kaga wannan wani darasi ne da muka samu a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallam. Na'am.
To shine aka ce ya kasance ana kiran shi Zaid bin Harisa. To sai daga baya aka sa mai Zaid bin Muhammad. Amma a lokacin da aka haramta wannan attabanni din, shine manzon Allah ya aure ta sallallahu alaihi wasallam domin a rusa wancan al'ada. Ta rasu wato hijiran annabi na 20.
Na'am.
Ita ba Zainab din. Sannan sai kuma a daga cikin mataye akwai as-sayyida Ummu Salma.
Na'am.
Ita ce bintu Umayya al-Makhzumiyya. Mijinta Abu Salma. Shine farkon Ita ce ta takwas.
Ita ce ta takwas kenan a karma.
Eh, mijinta abin nan ko ita Ummu Salma bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya. Mijinta Abu Salma shine farkon wanda ya hijira, farkon masu hijira da suka yi shahada ranar Uhud. Shi wannan bawan Allah.
Na'am.
To sai manzo Allah ya aure ta a cikin watan Shawwal, shekara ta 4, shi ma saboda karamci ga mijinta da yin kara a gare shi. Sannan kuma ta rasu hijiran Annabi na 62. Sannan sai na tara, as-sayyida Safiya bintu Huyay bin Akhtab, ta kasance daga cikin Yahudawan Banin Nadir. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya yanta ta, ya aure ta, kuma ta musulunta. Sannan kuma mutanenta ma suka musulunta saboda karan da manzon Allah ya mata. Ya kasance wannan cikin shekara na 7 daga hijira. Ta rasu hijira na 52. Ita ce wacce mata Annabi da suke mata gori cewa su daɗin abun su Larabawa ne, su ba Yahudawa ba ne. Lokacin to shine manzo sallallahu alaihi wasallam take kawo ƙara gare shi, tana kuka da sauransu. Annabi ba za ki gaya musu cewa kina da alaka da Annabi Isa dan Maryam ba? Ke ba kina da alaka da Annabi Isa dan Maryam da kuma Annabi Musa. Su kuma suna da alaka da waye? To tunda ta yi wannan magana sai suka yi shiru, ba su ƙara magana kan wannan ba. Kaga manzo Allah ya karantar da ita mafita cikin sauƙi. Sannan akwai as-sayyida Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan ta 10.
Na'am.
Ta kasance tana aure da ainihin Abdullahi bin Jahsh, shine mijinta. Sai ta yi hijira zuwa Habasha, sai shi wannan bawan Allah Abdullahi bin Jahsh sai ya yi ridda. Da ya yi ridda sai ta tabbata akan musulunci, ta ƙin ridda. Sai manzon Allah ya rubuta wasiƙa zuwa ga Najashi sarkin Habasha cewa yana so ya aura mishi ita. Sai Najashi ya aura mai ita, sai Annabi ya tare da ita a Madina a cikin shekara na 7 daga hijira. Ta rasu shekara 40 da hijira. Sannan na 11 a gurguje akwai As-Sayyida Maimuna bintul Haris al-Hilaliya. Annabi ya aure ta a cikin shekara na 7, yana cikin hanyarsa zuwa ga umra.
Na'am.
Umratul Qada lokacin Hudaybiya. Yayi haka shi ma saboda lalashi ga mutanansa da yin kara ga lalashi ga mutananta da yin kara a gare su da kuma janyo su zuwa ga musulunci. To kuma wannan abin da yayi ya janyo da yawa daga cikin mutanenta sun musulunta. Ta rasu hijiran Annabi na 51. Sannan akwai kuma kwarkwara.
To
daga cikin kwarkwara wanda wato su ba mataye ba ne amma kwarkwara ne, akwai As-Sayyida Mariyatul Qibtiyya.
Na'am.
Wanda ita kuma sarkin Misra Muqawqis, sarkin Misra shine ya ba Annabi kyautanta. To shine daga baya bayan a ba da kyautanta sai manzo Allah ya aure ta bayan ya yanta ta ga zancen da yafi inganci. Ita ce mahaifiya, ita ce uwar ɗansa Ibrahim.
Na'am.
Ita ce uwar ɗansa Ibrahim. Ta rasu hijiran Annabi na 16.
Na'am.
Sannan akwai As-Sayyida Raihana bintu Zaid al-Quraziyya. Ta kasance daga cikin kamammu na Bani Quraiza.
Na'am.
Wato su ma Yahudawa ne. Kamammu ne, wato wanda aka kamo su a wajen yaƙi. Sai Annabi ya tare da ita a cikin hijira na ainihin 6. An ce Annabi ya yanta ta kuma ya aure ta.
Na'am.
To sannan kuma ƴaƴansa a gurguje. Ƴaƴansa akwai Qasim. Ya mutu tun yana jariri, wato shekarunsa ba su kai wato bai kai shekara 2 ba ya rasu. Shine farkon wanda ya rasu daga cikin ƴaƴansa. Sannan akwai Abdullahi At-Tayyib. Ya rasu yana ƙaramin yaro a Makka. Sannan akwai Ibrahim. Wato an haife shi a Zulhijja a shekara na 8 da hijira. Ya rayu wato shekara 1 da wata 10.
Na'am.
Ya rayu shekara 1 da wata 10, saura kiris ya kai shekara 2 kenan.
Sai Allah ya karɓi.
Sai Allah ya karɓi ransa. An binne shi a Baqi'a.
Na'am.
Sannan akwai Zainab. Ta wato ita tana aure da ainihin ɗan uwan mahaifinta. Ɗan uwan mahaifinta mai suna Abil As bin Rabi. Ya rasu a ita ta rasu a cikin shekara na 8 na hijira. Ita Zainab ɗin. Sannan akwai Ruqayya, wato Annabi Usman ya aure ta, Usman bin Affan radiyallahu anhu, sai ta rasu a cikin shekara na 2 da hijira bayan an yaƙin Badar. Sannan sai Ummu Kulsum, wato Usman ya aure ta bayan rasuwar Ruqayya. Bayan Ruqayya ta rasu sai manzon Allah ya aura mai bayan Ruqayya ta rasu sai manzon Allah ya aura mai ita. Ita Ummu Kulsum.
Na'am.
Shi yasa ake kiran Usman Zinnurain, ma'abocin hasake guda biyu.
Saboda Allah ta'ala ya yi masa albarka, ya samu ya auri 'ya'yan manzon Allah guda biyu sallallahu alaihi wasallam. To wa'annan su ne 'ya'ya. Sannan ta ƙarshe ita ce Fatima radiyallahu anha. Aliyu bin Abi Talib shi ya aure ta, sai ta rasu bayan Annabi da wata 6. Ita ce ta yi tsawon rayuwa.
Guda nawa kenan akramakallah? Bakwai?
Eh, wajen su a wajen shida kenan zamu ce ko?
Yawwa.
Eh, shida kenan.
Akwai maza da ka ambata guda uku, da Alkasim da Ibrahim da kuma Abdullah. So sannan su kuma mata akwai Zainab, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulsum, sannan Fatima.
sai Fatima.
Mata huɗu, bakwai kenan akramakallahu.
mata huɗu, maza uku, Bakwai kenan.
Akramakallahu, bari mu bari kaɗan sarara kamun mu dawo gare ka. Masu kallon mu da sauraro, kuna tare da shirin majalisin malamai na DITV da kuma Alheri Radio. Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar ɗawainiyar kawo muku wannan shiri. Allah maɗaukin sarki ya saka mishi da dukkan waɗanda suke ba da gudunmawa a cikin shirin da alkhairi. Muna tare da Sheikh Yahya Muhammad As-Salafi wanda yake mana darasi a wannan matashiyar magana a yau ta gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda aka sani, za a iya samun waɗannan karatuttuka, wannan karatu da ma waɗansu karatuttuka da ake yi a wannan majalisin malamai da ma waɗansu karatuttuka da ake yi a sashen addinin musulunci na DITV da Alheri Radio a shafinmu na Telegram a DITV Dausayin Musulunci. Sannan za a iya samun wannan karatu a shafin Facebook na ɗan uwa Muhtar Ishaq Abdulmumin, shafin Facebook kenan. Sannan shafin YouTube ma za a iya samu a Tafarkin Magabata TV. Sannan za a iya samun wannan karatu na audio a shafin zumunta na WhatsApp idan aka turo suna da sunan gari. Insha Allah za a tura mutum wannan karatu ta hanyar lamba 08067443973, wato 08067443973. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu dace. Masu kallon mu da sauraro, za mu buɗe layukanmu insha Allah an jima kaɗan kamar yadda aka saba domin ku shigo ku yi tambaya ga malam a bisa wannan matashiyar magana da malam ya ɗauko mana darasi. Duk da yake matashiyar magana ce mai tsawo mai faɗi, insha Allahu za mu koma ga malam domin karkarewa. Kuma lambobin da za a yi amfani da su 08145687335 ko 09065143699. Wannan layuka guda biyu na waɗanda suke jihar Kaduna ne, waɗanda suke a wajen jihar Kaduna kuma daga wata ƙasar za su iya yin amfani da lambar da za su gani akan allon talabijin insha Allahu. Akramakallahu, kamun masu kallo da sauraro su fara shigowa, na san akwai abubuwa da dama har yanzu kamar yadda ka ce mun yi shimfiɗa ne akan yadda wannan gida yake na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya haɗa gidan na shi mai gidan da kuma mata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura da kuma 'ya'ya waɗanda aka haifa a gidan. Duk da yake akwai darussa da dama a wannan tarihi ko kuma wannan hakika da ka ba da da yawan mu za mu iya ɗauka a irin wannan rayuwa ɗin, amma na san akwai abubuwa da yawa da a yanzu ne ma za ka fara fitarwa na halaye da ɗabi'u na zaman gidan tsakanin shi mai gidan da su mata da kuma yara da maƙwabtaka da kuma waɗanda suke zuwa gidan nema na waɗansu abubuwa na addini ko halaye ko tambayoyi ko wasu abubuwa na rayuwa. Duk da yake lokacin namu dai gashi yana hararar mutum da sa'a guda yanzu ta wuce har da wani abu, kuma bisa ɗabi'a kusan lokaci ya kusa da ya kamata mu ba masu kallo da sauraro dama su shigo. Amma karamakallahu, hattun daga wannan yadda ka lissafa waɗannan mata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura da kuma yadda aka yi auren ma, kusan dukkansu zawarawa ne da an kashe mazajensu, ana tare da su a addini, sai manzon Allah sallallahu ya aure su domin ɗebe musu kewa, ya share musu hawaye da kuma fitar da su daga wani kunci da ƙangi na rashin miji da ƙila ɗawainiyar yara da ake da su, wanda akar makallawa a yanzu sai nake kallon wani abu na koyi da ya kamata mu koya, ta inda zaka ga wani lokacin mutum ana tare da shi a mu'amala da addini da da'awa ma ƙila, amma idan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke shi sai ka ga ba za a irin damu da a auri matar tashi, a ɗauki ɗawainiyarta, a ɗauki ɗawainiyar yaran shi a kula ba. Sai ka ga abin tausayi ƙila da ita da yaran suna cikin wani hali wanda kamar ma ba a yi mu'amala ta addini da wannan mutumin ba, yaran nashi sun tagayyara, wasu ma haka ga halayensu ya canza saboda rashin wanda zai tsaya da tarbiyya da nusarwa da shawarwari da ɗaukar ɗawainiya. Me za ka ce a kar makalla akan wannan kamun aka ɗora?
To gaskiya wannan kuskure ne mai girman gaske. Ya kamata mu ɗau izina daga ainihin wannan darasi da muka karanta.
Na'am.
Ya zamanto duk sanda irin wannan abin ya faru, mutum ne wanda muke musharaka da shi a wajen da'awa, ya ba mu gudunmawa mai tsoka, amma da zaran an ce ya rasu sai a manta da matan shi da 'ya'yan shi su wulaƙanta.
Na'am.
To wannan kuskure ne mai girman gaske. Kaga in ka duba ma'aikata na gwamnati, ni na san ma'aikata, misali ka ɗauki ma'aikata kamar refinery, suna yin wani kara.
Na'am. Na'am.
Za ka ga idan mahaifi ya rasu sai su ce a kawo wani a gidan wanda yake yayi karatu, wanda ya cancanci a ɗauke shi aiki, za su ɗauke shi aiki don ya ci gaba da ɗaukar nauyin wannan gida.
Na'am.
Kaga wayannan 'yan boko ne.
Na'am.
Amma kuma abin da suka aikata ɗin nan, wato ya kamata a ce ne a cikin da'ira na musulunci ya kamata a ce an yi wannan.
Allahu akbar.
Ni na gani zan iya lissafa mutane ɗaya, biyu, uku wanda a refinery ne iyayen suna aiki a nan da suka rasu. Sai gashi kuma ƴaƴansu sai aka ce a kawo wani ƴaƴa ko wani ɗan uwa dai wanda shi in ya zo ya samu wannan aiki zai ci gaba da ɗaukar nauyin sauran.
Na'am.
To kaga ya kamata a ce
da rashin shi yanzu sun shiga wani hali, Sun tagayyara.
Wani hali. To kaga wannan yana da amfani a ce a cikin da'ira na da'awa in irin wannan abin ya faru, a dafa ma ainihin matan da kuma ƴaƴan kamar yadda manzon Allah ya karantar da mu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saka ita Fatima ita kadai ce daga cikin ƴaƴansa wacce ta rayu bayan manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk sauran yaran sun rasu kafin manzon Allah ya bar duniya.
Allahu akbar.
Annabi a gaban shi suka rasu.
Allah.
Amma ita Fatima ta rayu ne wata 6 bayan manzon Allah.
Na'am.
Ita ma an ce damuwa da rasuwar manzon Allah ya sa ta rasu radiyallahu anha.
Allahu akbar.
So ita kaɗai ce, sannan kuma banda, sannan kuma ita kaɗai ce, ita ce a wato ɗiya ta ainihin Khadija radiyallahu anha.
Na'am.
Wanda duk sauran yaran, a duk sauran jikokin manzon Allah sun fito ne daga tsatsanta.
Na'am.
Ita Fatima. Amma kuma duk yaran da manzon Allah ma ya samu da gaba ɗaya ya samu ne daga Khadija, sai dai Ibrahim kawai.
Na'am.
Shi Ibrahim annabi ya samu ne daga Mariya al-Qibtiyya. Shi ma kaga ya rasu kafin manzon Allah ya bar duniya.
Sallallahu.
To sannan kuma a wato gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi magana, a gida ne abun koyi.
Na'am.
Gida ne wanda yake mai tsarki, wanda yake an tsarkake shi daga shirka da bid'a da kuma miyagun ɗabi'u. Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya gaya mana, ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Allah ce ya kai wannan annabi, ka gaya wa matayenka in kun kasance kuna son rayuwar duniya ne da kuma kwalliyan duniya, ku taho zan jiyar da ku daɗi kuma in sake ku saki mai kyau. In dai duniya kuke so, ku taho zan jiyar da ku daɗi in ba ku duniyan, amma fa za mu rabu. Zan sake ku saki mai kyau. Wa in kuntum turidna Allah wa rasulahu, amma in kun kasance kuna nufin Allah da manzansa ne, wa daral akhirah da gidan lahira, fa inna Allah a'adda lil musinati minkunna ajran azima.
Na'am.
Lalle Allah ya tanaji lada mai girma ga masu kyautatawa daga cikin ku. Haka nan sai manzon Allah ya nuna mana cewa matayensa in har suna son Allah ne da manzo, zai zauna da su. In ko suna son duniya ne da kuma kwalliyan duniya, zai rabu da su. To sababin saukan wannan aya, an ce lokacin da matayen annabi suka haɗa kai, sun haɗa kai, sun ji labari cewa an yi yaƙoƙi, an samo ganima, manzon Allah an fara samun kuɗi a cikin gwamnati.
Sai suka yi mitin cewa kuɗin cefanen da manzon Allah ke bayarwa yayi kaɗan. So haka ya kamata manzon Allah ya ƙara musu kuɗin cefane. Kuma sun yi wannan magana ne da kyakkyawan manufarsu su. An gane wannan ko? To a lokacin da suka zo suka matsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ta maganan suna so su ɗaura mishi abin da ya fi ƙarfin shi. Sai manzon Allah ya nuna musu fushi har ya zamanto ya rantse cewa ba zai ƙara shiga wajensu ba tsawon wata guda. To an karɓo daga Aisha radiyallahu anha tana cewa lokacin da ainihin aka saukar da wannan umarni cewa in suna nufin Allah da manzansa ne da sauransu. Wato manzan Allah ya tara matayensu gaba ɗaya ya ce su zaɓa ko duniya ko lahira.
Na'am.
To a lokacin nan sai annabi ya shiga, sai take cewa sai annabi ya shigo wajena, in ji Aisha radiyallahu anha. Sai yake cewa ya ki Aisha, ina so in ambata miki wani al'amari.
Na'am.
Kada ki gaggawa, ki je ki shawara da mahaifinki tukuna. Sai na ce masa, menene abin da kake cewa kada in yi gaggawa in je in nemi shawara da iyayena? Shine sai ke cewa ga abin da Allah ya faɗa, sai kawo wannan aya ɗin. In kina son Allah da manzansa kaza, in ko kina son gidan, in kina son duniya ne kaza. Take to ai ya Rasulullah, ai bana buƙatar in nemi shawaran iyayena, ni zan zaɓa da kaina.
Allahu akbar.
Yace mata, yace to me kika zaɓa? Tace fa inni aktaru Allah wa rasula.
Allahu akbar.
To ni na zaɓi Allah da manzansa. A lokacin sai manzan Allah yayi farin ciki ƙwarai da gaske. Daga baya kuma sai manzan Allah ya bi duk matayensa gaba ɗaya ya tallata musu wannan abu, su ma suka zaɓi abin da Aisha ta zaɓa.
To ai kamar yadda ka ce Allah ne ya zaɓo mishi su.
Kwarai da gaske.
Dan haka ba duniyar ce a gaban su ba. Allahu akbar.
To a lokacin nan sai dukkansu gaba ɗaya da suka zaɓa. To a cikin wata ruwaya sai annabi ya ce, sai take cewa afika asta amiru abuwayya? Ya Rasulullah, game da al'amarinka ne zan nemi shawaran iyayena? Ai ba maganar shawaran iyayena.
Allahu akbar.
Bal aktarullaha wa rasula. Ni na zaɓi Allah da manzansa.
Na'am.
To kaga anan wajen ta gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. To sannan kuma Allah ya ci gaba da cewa ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyina. Ya kuma tayin annabi, duk wanda ya zo daga cikin ku da wata alfasha a bayyane, yudha'af lahal azabu dhifain, da sannu za a ninka musu azaba ninki biyu. Su kenan in suka yi laifi, abinda za a ba wani azaba guda ɗaya su za a ninka musu ne sau biyu.
Subhanallah.
Wa kana zalika ala Allah yasira. Wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Wa may yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi. Kuma duk wanda yayi biyayya a gare ku, ya kankan da kai ga Allah da manzansa daga cikin ku, wa ta'amal salihan, kuma ta aikata aiki mai kyau, yu'tiha ajraha marratayn, zai bata ladanta sau biyu a ninka mata. Wa a'tadna laha rizqan karima, kuma za mu tanadan musu wani arziki mai girma. Sai Allah ya ce ya kuma ta annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ba daidai kuke da sauran mata ba, in taqaitunna, in kun ji tsoron Allah. Fala tagda'ana bil qawl, kada ku ringa luguguyta murya.
Na'am.
In kuna magana kada ku ringa kareraya murya irin yadda karuwai suke yi. Kuna kareraya murya a gaban wasu maza wanda ba mazan ku ba, domin ku janyo hankalinsu zuwa gare ku. Ka ku ringa yin haka.
Na'am.
Fa yatma allazi fi qalbihi maradun, sai wannan wanda a cikin zuciyar shi akwai rashin lafiya sai yayi kwaɗayin ku. Ka ku yi haka. Ku zamanto mata masu natsuwa, mata masu kamun kai. Kuma wa qulna qawlan ma'rufa, ku faɗi magana wanda ya dace da shari'a. Kaga anan sai manzo Allah ya musu tarbiyya cewa su zamanto masu gaskiya, su zamanto masu cika alƙawari, kuma su zamanto masu kyawawan maganganu ga mutane.
Allahu akbar.
Tunda ya ce wa qulna qawlan ma'rufa, Qawlan ma'rufa ya sha faɗin gaskiya kuma da kuma kyautata maganganu ga mutane, ka daina kausasa maganganu ga mutane.
Ma'ruf. Allahu akbar. Akarmakallahu.
Na'am.
Lokacin namu dole mu bawo masu kallo da sauraro dama, sai dai akarmakallahu ina ganin akwai sauran darussa da yawa a cikin wannan matashiyar magana wanda insha Allah ina ganin za mu ɗauki wannan zama ko kuma matashiyar magana a wannan ɓangare cewa zama na farko ne insha Allah, gidan manzo Allah sallama zama na farko. In Allah ya yarda akarmakallahu nan gaba za mu sake roƙonka in Allah ya bada dama a zo a ɗora a ƙarashe mana waɗannan darussa na zamantakewar gidan manzo Allah sallama da makwabtaka Da waɗanda suke zuwa gidan, da yadda ake neman izini wurin shiga da fita, da abubuwan da suka shafi tarbiyya da koyi da tawazu'u, wanda za mu koya mazanmu da matanmu, shugabanninmu da mabiyanmu, malamanmu da duk wanda yake san Allah da manzo Allah sallallahu akwai koyi tinjim kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ambata. Muna fata Allah ya tabbatar mana da wannan. Akarmakallahu, yanzu za mu ba masu kallo da sauraro ɗin dama kamar yadda ɗabi'ar shirin take, kuma saura mintuna da suke ƙasa da 30, insha Allahu sai su yi haƙuri da abin da suka samu. Salamun alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da dare.
Barka dai, wane ne?
Sunana Nasiru Salihu Lafiya Adam Mayar daga nan kantin yawo nan cikin garin Rigasa.
To Malam Nasiru, a yi haƙuri a gurguje yanayin lokacin da muka samu, me tambayar ka?
Eh, gaskiya ne, tambaya na dama idan mutum yana so ya kasance ya kyautata mu'amala tsakaninsa da iyalinsa, ya yi koyi da manzon Allah. Ya kamata ya yi a karmakallahu? Da fatan malam ya koma gida lafiya.
To insha Allah malam zai amsa maka tambaya, Malam Nasiru. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To muna godiya, wane ne? To mun gode. Malam Yakubu. Eh. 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 To insha Allah Sheikh zai amsa. Salamun alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kamar baka jin mu. Salamun alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am malam. Kamar kana kusa da talabijin ko rediyo. Kana kusa da talabijin ko rediyo. To, a yi nesa da shi.
Malam, ce ni tambaya na.
Sunanka?
Sunana Tukur Garba kuɗin girgiran samurin Zaria.
To Malam Tukur, a gurguje.
Hello?
A gurguje Malam Tukur, muna tare da kai.
Nake tambaya na ne kamar irin 'yan siyasa da suka yi alƙawari a lokacin neman ƙuri'un mutane su ci zaɓe. To idan aka suka yi alƙawarin nan kuma mutane suka yi da alƙawarin suka zaɓe su. To idan suka saba, akwai wani abu da Allah zai musu akan irin saba da suka yi ko ko?
Na'am.
Ni shi ne tambaya na kawai, ranar malam zai koma gidan lafiya.
Mun gode. Salamun alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne?
Malamai, barkan ku da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya. Wane ne?
Sunana Injiniya Hassan mai gyaran keke na gyaran kasa.
Injiniya.
Na'am, to tambaya ta ga malam shine game da wasu mutane zaka ji idan za su yi rantsuwa sai ka ji wani shi kololuwar rantsuwar shi ya ce ya rantse da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To malam, ya halatta mutum ya rantse da Annabi ko bai halatta ba?
To, insha
Da fatan an fahimci tambaya na, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Madalla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Ina yi malam barka da zuwa.
Malam na ansawa, sunanki?
Sunana Binta Ali.
Malama Binta, tambaye ki.
Ni tambaya ta malam, me hukuncin wanda ya yi sallah ya idar ya zauna yana azkar sai alwalar shi ta karye?
Malama Binta. Insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wane ne?
Alhamdulillah, kuna magana da Muhammad Nasir. Na kira ku daga nan masallaci mai tauraro ne kasa.
Malam Muhammad Nasir, me tambayar ka?
Na'am, malam, kamar yadda malam ya mana bayani cewa
Da 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To game da ita Sayyida Ruqayya da Umma Kulsum. Malam ya ga mana cewa sun auri Sayyidina Usmanu daga su biyan. To akwai maganganun da muke jin malamai suna cewa kafin Sayyidina Usmanu sun taɓa auren 'ya'yan Abu Lahab guda biyu, wato Utuba da Utaiba. To shine muke neman ƙarin bayani wajen malam ya sai yancin wannan maganan yake. Wannan shi ne tambaya na suka ci.
Mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Ne ne?
Bello Badere daga nan gabas da Alheri.
Malam Bello, mai tambayar ka?
To ina malam barka da zuwa, ina malam Abdulrahman.
Malam Abdulrahman yana nan lafiya lau, alhamdulillah.
Madalla, masha Allah. To tambaya na ga malam, kaman yadda Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A wasu za ka ji suna cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa. A kai shi inda bai kai ba. Kuma sai na ji daidai gwargwado malam ya yi bayani. Daidai a yadda komai ya bar shi a muhallin shi. To wani kira malam zai yi ga irin waɗanda suke cewa Annabi mutum ne kamar kowa? An fahimci tambaya na?
Mun fahimci tambayar ka. Eh, za mu ji insha Allah mutum ne.
Wannan na yi, Allah ya saka mishi da alkhairi da ku da gidan rediyon gaba ɗaya, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode Malam Bello. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dawa muke magana?
Na'am, sunana Hafsat.
Malama Hafsat, tambayar ki.
Na'am, mun ji maganganun da malam ya akan zamantakewa da mu'amala ɗin da za mu yi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin muna da matsala ne gurin mahaifinmu, saboda wani zama yake iyalan shi haka. Idan ɗaya ta ce ba ta son ɗaya, sai ya magana ɗaya. Mun iya bakin ƙoƙarin mu gurin janyo hankalin shi, to abin da ya gagara, kamar yana jin tsoron ɗaya kenan. To ta yaya za mu ɓullo mishi malam, saboda Allah, saboda abin ya ɗan dame mu iyalan shi.
To insha Allah Malama Hafsat, malam zai ba da shawara. Mun gode. Akramakallahu. Bari mu kanka amsa waɗannan, idan da sauran lokaci sai mu ƙara ɗaukar layukan masu kallon mu da sauraro. Malam Nasiru yana magana ne akan mu'amala ko kyautata mu'amala da zamantakewa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da iyalan shi. Wannan abun koyi, shin a yanzu menene matsayin yin akasin haka?
To, kamar yadda na fahimci maganan shi, yana maganan cewa ta ya za a yi mutum ya iya koyi da manzon Allah.
Koyi da manzon Allah ya yi wannan.
Yawa, ya yi wannan. To, abin da ya sa kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara wajen tarbiyyantar da iyalansa, farko ya cusa musu tsoron Allah. Idan ka sanya wa matayenka tsoron Allah a cikin zuciya, to insha Allah za ka iya tattaro su waje ɗaya. Sannan kuma na biyu, ka koya musu addinin musulunci. Idan ka karantar da su addini, sun san abin da yake haram da halal, sun san abin da ya dace da abin da bai dace ba, za ka iya tattaro su waje ɗaya. Sannan kuma na uku, ka zamanto mai adalci tsakanin iyalanka. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam, wato yadda matan su da kansu suke faɗa, wato mutum ne wanda ba a taɓa samun mai adalci irin shi ba. To kaga tunda manzo Allah ya yi adalci, adalci wani sirri ne wanda in kana yin sa zaka iya mallakan mutane da yawan gaske.
Sai Allah ya shiga cikin rayuwar ya kuma tattara maka duk.
Kwarai da gaske. Sai ga Allah ya shiga cikin rayuwar ya tattara maka komai da komai, sai ga wanda kake ganin ma yafi ƙarfin ka sai ya zo ƙarƙashin ka.
Na'am.
To saboda haka wannan adalci ba ƙaramin sirri ba ne da shugabanni suna aiki da shi. To za ka ga an zauna lafiya kuma sun iya tattaro mutane ƙarƙashin su.
Na'am.
To saboda haka wannan shine shawarar da nake ba bawan Allah. Wato abu ne mai sauƙi ka iya tattaro iyalanka waje ɗayan Allah ya sa ka bi wayannan ka'idojin da na faɗa. Allahu a'lam.
Don haka duk yawan waɗannan mata da manzo Allah sallam ya aura, haka yake adalci a tsakaninsu, babban abin koyi da kuma sirrin da yasa aka samu wannan kyakkyawan mu'amala ta ƙaunar juna da tafiya tare da ƙoƙarin fitar da Kowa tsakanin su da wato matar da miji da waɗanda ake mu'amala ɗin daga wani ƙaƙanikayi da ya fita a haɗa rayuwar ta zama guri ɗaya da manufa ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Malam Yakubu, tambayar shi game da cewar da kai manzo Allah sallallahu ya auri wacce ta girme shi.
Na'am.
Yace to idan irin haka yanzu mutum yayi wannan magana sai a ce a yanzu ba lokacin manzo Allah sallallahu alaihi, wai me malam zai ce akan wannan?
To ai nan a nan wajen ba wai an ce dole ba ne sai ka aura. Babu wanda ya ce dole sai ka auri wacce ta girme ka. Ana nufin in ka ga wani ya aura kaka zarge shi.
To.
Shi ma manzon Allah din ba wai ya ce ya kwadaitar da mutane ku auri wacce ta girme ku ba ne. A wani lokaci dalili ne yakan kama ka auri irin ta din. Kaga zai iya yiwuwa kaman yadda manzon Allah yayi ya tausaya ma wata saboda wani dalili, ko kuma ya ga tana da wani amfanin da za ta yi wa musulunci da musulmi in ya kawo ta kusa da shi. Kai akwai dai dalilai da dama da suke hukuntawa.
Don haka waɗannan abubuwan shi yake kallo, ba wai yana kallon shekaru ko yana kallon ƙuruciya ko yana kallon wani abu ne na kawai sha'awa kaɗai ba.
Kwarai da gaske. Kaga ai ba mutum na aure ba wai kawai sha'awan kawai zai duba ba. In mutum ya duba sha'awa kawai shine ake yin aure ai ta nadama kuma nan gaba. In mutum ya gama biyan buƙatar sai kuma kaga gidan ya gagare shi.
Manufa ce ta haɗu a rayuwa guda ɗaya, a taimaki juna, a yi rayuwa irin wadda Allah yake so, a gudu tare a tsira tare.
Kwarai da gaske.
Allahu akbar.
Allah shi taimake mu.
Malam Tukur, tambayar shi maganan alcika alkawari da kai yana daga cikin ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace shugabanni ko 'yan siyasa a yanzu lokacin da suke yaƙin neman zaɓe sukan yi alƙawura.
Na'am.
Wani lokacin bayan sun samu ci sai ya zama ba za su iya cika, ko sun kasa ko sun ƙi cika waɗannan alƙawura. Su ma suna cikin irin alƙawarin da Allah ya umarni a cika, kuma za a tambayi mutum idan ya ƙi cika waɗannan alƙawura, kuma karmakallah zai iya zama ɗaya daga cikin siffofi ɗin da manzo Allah sallallahu ya ambata na cewa wanda baya da cika alƙawari yana daga cikin wasu halaye na munafunci.
A ƙwarai da gaske. Ai wannan ya shafi kowa da kowa. Allah cewa fa yayi wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Ku cika alƙawari domin lallai alƙawari abin tambaya ne gobe kiyama. Allah sai ya tambaye ka cika alƙawarin da kai. Kuma gashi manzo sallallahu alaihi wasallam ya sanya rashin cika alƙawari daga cikin siffofin munafiki. Ya ce alaman gane munafiki guda uku ne: iza haddasa kadhaba, in ya ba da labari yayi ƙarya, wa iza wa'ada akhlafa, in yayi alƙawari ya cika ya saba, wa iza atumina khana, kuma idan aka amince masa yayi ha'inci. Kaga shi wannan ba wai kawai sauran mutane ba, hatta shugabanni.
Na'am.
Shugaba in yazo yayi alƙawari ga talakawa, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ko dan siyasa in yazo yayi alƙawari ga talakawa, in kun zaɓe ni zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, sai bai yi ba, to ya shiga cikin sahun wayannan munafikan. Kuma gobe kiyama sai Allah ya tambaye shi gobe kiyama. Saka shawaran da nake bayarwa ga 'yan siyasa, dan za ga wani dan siyasa mai sauƙi, zan mai da kaza ya zama kaza, to da zaran kuma an zaɓe ka sai kuma ga abu ya gagara, ko al'amari ya ƙara rincaɓewa.
To amma Sheikh, in haka ne zai iya yiwuwa mutum ya yi alƙawarin, ƙila ko lokacin da yake alƙawarin ma da gaske shi yana da wannan manufar, yana so ya yi wannan ɗin, amma kuma in ya samu mukamin ya ga abin ya fi ƙarfin shi, ba yadda yake tsammani yake ba, don an ce wai na zaune gwanin kokowa.
A sosai kuwa.
To in haka ne ya kamata a zaɓi mutum kawai don alƙawari ɗin?
To gaskiya in dai an ga mutum farko dai zaɓen mutum mai yawan alƙawari, alƙawari yayi yawa, to gaskiya ka a zaɓe shi in dai alƙawarin yayi yawa. Akwai alaman Yawa, su wasu mutane musamman su talakawa sun fi so su ga an musu alƙawarin, amma galiba masu alƙawarin kuma za ga kuma ƙarya suke yi.
zuma ne a baki.
Wani mai alƙawarin tsakanin shi da Allah yake yi, amma kuma bai san kamun ludayin mulki ba, bai san cewa in ya hau zai ga saɓanin haka ba. Sai ya hau sai ga ashe abin da ma yake tunani mai sauƙi ne ba mai sauƙi ba ne.
Ya salam.
Sannan wani kuma alƙawari yake na ƙarya, ya taɓa yin mulkin Tun farko dama maƙaryaci ne, ya yi mulkin ya san komai, ya san ba zai yiwu ba, amma yana ganin wai in bai yi haka ba za a zaɓe shi ba.
Tun farko. Ya salam.
To irin wannan duk baya halatta mutum ya ringa irin wannan alƙawari. Mutum ya bari sai ya hau kan mulkin, sa'annan kuma tsakanin shi da Allah ya yi iya ƙoƙari wajen ganin cewa ya yi wa talakawa abin da ya dace.
To Allah ya ba mu mafita.
Amin, amin, insha Allah.
Injiniya, tambayar shi yanda ka bayyana girma da kima da daraja da matsayi na manzo Allah sallallahu alaihi da yadda Allah ya zaɓe shi ya zamo daban, zaka ji waɗansu har rantsuwa suke yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa menene matsayin irin wannan, ya halatta mutum ya rantsuwa da annabi?
Na'am.
To kaga manzo sallallahu alaihi wasallam dai, kamar yadda na faɗa, a duniya gaba ɗaya, wato tarihi ba taɓa ganin irin shi ba. Kuma ba a taɓa tunanin ma a ga irin shi ɗin. Shine fiyayyen halitta gaba ɗaya alal itlaq. To amma kuma tambaya nan shine, ya halatta a yi rantsuwa da manzo sallallahu alaihi wasallam? Sai mu ce a'a. Al'allama Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yana cewa lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li ghairihi haqqun huma haqqani.
Amin.
Allah yana da haƙƙi wanda baya kasancewa na waninsa, sannan waninsa ma yana da haƙƙi. Haƙoƙi ne guda biyu daban-daban, kowanne a tsayar da su a matsayinsu. La taj'alul haqqaini haqqan wahida min ghairi tamyizin wala furqani. Kada ka sanya haƙƙi guda biyu ya zama guda ɗaya ba tare da bambantawa ko rarrabewa ba. Abin da yake nufi a nan wajen, ya kamata mu san Allah Allah ne, akwai haƙoƙinsa. Manzan Allah manzan Allah ne, akwai haƙoƙinsa. Sai mu shata layi, ga haƙoƙin Allah, ga haƙoƙin manzo. Haƙƙi na bauta na Allah ne shi kaɗai. Haƙƙi kuma na isar da saƙo zuwa ga al'umma da karantar da su haƙƙi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu shata layi. Rantsuwa ibada ne, baya halatta ka rantse da kowa sai da Allah subhanahu wataala. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Duk wanda ya rantse da wani Allah, haƙiƙa yayi shirka. To malaman tauhidi suka ce shirka kala biyu ne, akwai shirkun asgar, akwai shirkun akbar. Wato a nan wajen rantsuwa da wani Allah shirka ce karama, ba ta fitar da mutum daga musulunci, sai dai idan mutum ya rantse da wani Allah yana ganin idan ya rantse da shi din ya faɗi gaskiya, in ya rantse da shi akan gaskiya, to wannan mutumin zai iya saka mishi da zai iya ɗaukaka shi ko ya azurta shi. In kuma ya rantse da shi akan ƙarya, wannan mutumin zai iya ƙasƙantar da shi ko ya talauta shi ko ya hana shi wani abu. To in yana ganin haka, to nan ya zama babban shirka. Ai ya rantse ne da waliyi kaza ko da malam kaza. Idan ya rantse kan gaskiya, to malamin zai azurta shi ko wannan waliyi zai azurta shi. In kuma ya rantse kan ƙarya, ya rantse da kwaran kwatsa misali akan ƙarya, to kwaran kwatsan zai halakar da shi. To irin wannan ya tashi daga ƙaramin shirka ya koma babban shirka. Allah ta'ala ya hana mu mu rantse da wani Allah. Umar dan Khattab radiyallahu an yana cewa da yana rantsewa yana wal Ka'aba, yana rantsewa da Ka'aba, yana rantsewa da iyaye, ce na rantse da iyaye.
Amin.
A lokacin sai manzon Allah ya hana shi, yace la tahlifu illa billah wala tahlifu billah illa wa antum sadiqun. Yace kada ku rantse sai da Allah, kuma kada ku rantse da Allah sai in kuna kan gaskiya. Kada mutum ya rantse da Allah akan ƙarya, amma kuma in za a rantse, kada ka rantse sai da Allah subhanahu wataala. Yace tun daga lokacin, inji Umar, ban ƙara rantsuwa da wani Allah ba ko da wasa. Sannan ma in naji wani ya faɗa, bana hikaito wannan magana. Bi ma'ana in naji wani ya rantse, ban cewa wane ya ce na rantse da kwanan kwatsa.
A labarin ma.
Eh, ya ma ba da labarin, yace ya ma daina.
Ya subhana.
Saboda manzon Allah ya gaya mai abu ne mai haɗari. So haka ba shakka duk duniya gaba ɗaya ba mai darajar manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma ba haƙƙin manzon Allah bane a rantse da sunan shi. In za a yi rantsuwa, ana rantsuwa ne kawai da Allah subhanahu wataala. Sai dai shi Allah shi karan kansa yana iya rantsuwa da abin da ya ga dama. Amma mu kuma mahaluki, wato shi kuma mahaluki ba shi da iko ya rantse da kowa sai da Allah. Kaga Allah yana cewa wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha. Kaga anan wajen Allah ya yi rantsuwa da rana. Wannan Allah ya samu ya rantse da duk abin da ya ga dama. Ibn Qayyim ya kawo hikimomi na rantsuwan Allah ga wayannan abubuwa. Mai san ƙarin bayani ya koma littafin shi Aqsamul Qur'an. Ya wallafa littafi akan kawai rantsuwa na Alqur'ani wanda Allah ya yi. Allah shi taimake mu.
Don haka a taƙaice dai ba a rantsuwa sai da Allah subhanahu.
Ba a rantsuwa sai da Allah.
Na'am, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, insha Allah.
Hajiya Binta tambayar ta, akarmakallahu, mutumin da yayi sallah ya gama sai ya zauna yana azkar ila irin na bayan sallah da salata annabi da sauran, sai alwala shi ta kare, ya kamata ya ci gaba a haka ko sai dai ya je canza alwala?
Wannan azkar ɗin da yake yi? To ai idan mutum na azkar sai ya zama to bayan idar da sallah yana cikin azkar sai alwala ta karye. To wai ya ci gaba da azkar ɗin shi? To ai a nan wajen ba sharaɗin azkar bane alwala.
To.
Sai dai yana da kyau.
Tunda an riga an gama sallah.
Eh, an riga an idar da sallah, ba sharaɗi bane, amma mustahabbi ne.
To.
Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana ambatan Allah, idan alwalan ya karye yakan yi taimama a bango. In ya taimama sai ya ci gaba.
Masha Allah.
Saboda kaga Ya haɗa hadda salatin Annabi da sauran abubuwa.
haɗa hadda salatin Annabi.
Yana da kyau.
Na'am.
Yana da kyau, amma ba dole ba ne. Tana iya ci gaba da azkar ɗinta, amma in tana so ta ƙara samun cikakken lada, ta ringa yi.
Masha Allah. Allah ya samu dace. Malam Nasir, shi tambayar shi, waɗannan ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda biyu da kace sun auri Sayyidina Usman, wanda har ake yi mushi laƙabi da Zunnurain, wanda babu wani mutumi da aka kawo ya tabbata cewar ya auri ‘ya'yan annabi, shi kaɗai ya auri ‘ya'ya mata na wani annabi guda biyu sai Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Yake cewa to an ce kamun su aure shi sun auri ‘ya'yan Abu Lahab ne.
Na'am.
Wannan haka ne?
Akwai wannan a cikin tarihi, amma tabbatar shi ne sai an yi aiki.
To, karama.
Yana nan a tarihi, amma kuma tabbatar da shi shine aiki jajawur.
Amma dai abin da ya tabbata shine sun auri Sayyidina Usman, kuma shi gashi abokin manzon Allah.
Yawwa, to wannan shine. Don manzo sallallahu alaihi wasallam akwai inda ya taɓa cewa ba zai taɓa haɗa ainihin surkuntaka da ainihin kafiri ba. Manzo Allah ya faɗi haka.
Na'am.
Lokacin da Ali bin Abi Talib ya so ya auri ainihin diyar Abi Talib, a diyar Abi Lahab. A lokacin cewa ba zai taɓa Abu Jahal ne, na'am. Diyar Abi Jahal. Shi ba zai taɓa yiwa ya haɗa ainihin surkuntaka a ce wai kana auren diyar shi kuma ka haɗa su kishi da ainihin abin nan diyar kafiri. Ba zai yiwu ba. To dole ne Ali bin Abi Talib da yake yana son zama da Fatima ya haƙura. Ya janye.
Duk da yake ita musulma ce.
Ƙwarai da gaske.
Allahu akbar.
To balantana kuma a ce ga kuma yadda al'amarin yake nan.
Gaskiya. To Allah ya sa mu dace. Sai Malam Bello da yake maganar cewa waɗansu mutane suna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mutum ne kamar kowa. Shin menene gaskiyar wannan magana, kuma me malam zai ce game da masu faɗin
wannan magana? Kuskure ne mai girman gaske ka ce Annabi mutum ne kamar kowa.
Na'am.
Ina fatan gano wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne kamar kowa ba. Sai dai manzo Allah mutum ne amma fiyayyen mutane.
To.
Mutum ne amma fiyayyen mutane. Allah bai taɓa halittan wata halitta mai daraja kamar shi ba.
Na'am.
Ai mun karanta gashi Annabi ya ce ni ne shugaban mutanen farko da ƙarshe wala fakhar.
Allahu akbar.
Sannan kuma gashi a cikin Alƙur'ani Allah yake cewa qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Ka ce musu ni mutum ne misalin ku, Allah yana mun wahayi. To ai ko in mutum ya fahimci fiqhin wannan aya da kyau zai gane manzon Allah ba mutum ba ne kaman kowa.
Na'am.
To kaga shi mutum ne, a shi ce ni mutum ne misalin ku wajen halitta. Amma kuma ana yi mun wahayi.
Allah.
Kaga wannan wahayin da ake mun ya bambanta ni, ya sa na yi fintinkau a gare ku. Tsakanin mu da manzon Allah akwai tazara mai girman gaske. Idan na ce tsakaninmu da shi akwai tazara kamar yadda ake samun tazara tsakanin sammai da ƙasai, kila ban yi kuskure ba.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam. Ni mutum ne misalin ku, sai dai ni Allah ya maida ni annabi manzo. Ni mutum ne misalin ku, Allah ya maida ni fiyayyen halitta, kuma ni ne annabin ƙarshe. To kaga ai wannan magana da Allah ya faɗa ya fito mana a fili, ka ce wai annabi mutum ne kamar ni. Ai duk mutumin da ya ce annabi mutum ne kamar ni yayi shiru kawai zai iya fita musulunci.
Ya subhanallah.
Maganan da wani malami ya faɗa a wani mawaƙi yake cewa fa mablagul ilmi fihi innahu basharun wa innahu khairu khalqillahi kullihim.
Allahu akbar.
Yace makura game da magana game da manzon Allah, makuran abin da za a faɗa a ce innahu basharun, shi mutum ne, amma kuma wa innahu khairu khalqillahi kullihim, amma shine fiyayyen halitta, shine a cikin halittu gaba ɗaya shine fiyayye gabaki ɗaya. Kaga wannan magana da ya faɗa magana ne wanda ya kamata a rubuta shi da ruwan zinari saboda tsadan shi. An gane ko? To kaga saboda haka maganan da ya faɗa ya dace da Alƙur'ani, ya dace da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya dace da ijma'i na magabata. Magabata sun yi ijma'i duk duniya ba mai darajar manzon Allah. To in ka ce annabi mutum ne kaman kowa, to kenan darajarka da nashi ɗaya ne?
To.
Alam tara anna saifa yanqusu qadaruhu idza qila inna saifa amda min al-asa. Shin baka gani takobi darajar shi yana raguwa idan ka ce takobi ya fi sanda kaifi?
To.
In ka ce takobi ya fi sanda kaifi, Malam Abdul Wahab, ai Ba gami.
Ai ba ma gami ma. Gaskiya.
Kamar in ce misalin Malam Abdul Wahab ya fi kuɗin cizo ƙarfi. Kaga in na jingina na ce da kai da kuɗin cizo wa ya fi ƙarfi, na raina ka ne.
Gaskiya ne.
To in ka ce tsakanin ni da manzon Allah wa ya fi daraja, To ya kamata mutane su watse. Kila kana da ɗan Kano mani, kila kana da basir. Shine babu wani abin da ya haɗa ka da Annabi sai face kasancewan shi halittan shi na ɗan adam ne, amma kuma fiyayye a wajen halitta.
Allahu akbar. Masha Allah, Allah ya samu dace. Karmakallahu, Malama Hafsat ita tambayar ta ce mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya yana da mata sama da ɗaya kuma da 'ya'ya, sai ya zamo ƙila ya fi kusan wata ko ya fi jin maganarta, wannan kuma sai ya zamo yana shafar alaƙa da zamantakewa ta tsakanin shi da 'ya'yan, ma'ana kamar ya fifita waɗansu ko yana juya ma waɗansu baya. Me malam zai ce akan irin wannan? Ta kuma ce su 'ya'yan abin na damun su, wace shawara za a ba su ta hanyar da za su fita daga irin wannan su kuma fitar da su mahaifin nasu?
Wannan kamar yadda Bahaushe ke cewa wai in ɓera na da sata, daddawa ma na da wari. Za ga wani lokaci sai ga su iyaye suna da, sai ga ainihin su mata wasu ɓangare ba sa wa mijin biyayya yadda ya kamata. Wasu ɓangare kuma suna wa mijin biyayya yadda ya kamata. To kuma irin yadda suke mai biyayya sai ga ya karkata zuwa ga mai mishi biyayya, ita kuma mai wulaƙanta shi ba ta mai biyayya, sai ga bai nuna mata abin nan. To in irin wannan ne, to muna ba su shawara su gyara ɗabi'unsu, su duba me yasa ya so wancan, in ɗabi'anta ne a gyara. Sannan kuma wani lokaci zaka ga cewa shi mijin ne ba shi da adalci kawai. Idan mijin ne ba shi da adalci, ya ji tsoron Allah ya gyara. In ba haka ba ko Allah zai kama shi. Shawarar da muke ba shi kenan. Su kuma muna ba su shawara su ƴaƴa su yi haƙuri. Shi mahaifi duk abin da ya aikata gare su baya halatta su nuna mai fushi ko su ce za su zo suna fito na fito da shi. Kuskure ne. Duk kuskuren da mahaifi ya yi, iya abin da za ku yi, ku masa addu'a Allah ya shirye shi. Sa'an nan bayan haka kuma in zai yi, ku yi nasiha gare shi cikin lalama. In ba zai yi ba, ku samu na gaba da shi gaya masa. Amma mahaifi mahaifi ne. Duk abin da ya na rashin adalci ko ana samun matsala ya fifita wata mahaifiya akan naki, to wannan baya hukunta kuma ke ku zo ku haɗa kai da mahaifiya, ku zo ku haɗa kai da mahaifiyarku a matsayin ku sai kun musguna masa. To irin wannan duk yaran da suka yi wannan suna cikin tsinuwa ne.
Subhanallah.
Yau abin da ya kamata ki, wannan bai shafe ki ba, sai dai ki masa addu'a. Allah ta'ala ya sanya ya gane ya dawo ya yi adalci ga iyayenki.
Amin.
Amma wasu yara suna wannan kuskure a wannan zamani, sai su shiga faɗa. In suka shiga faɗa sai ga abu ya lalace.
Ba kuma faɗan su ba ne wannan.
Ba faɗan su ba ne.
Gaskiya.
Shi yasa na ga akwai mahaifin da wallahi ya ce shi ya fita yanzu ya bar musu gidan.
Ya subhanallah.
Yanzu ba shi ba, ya kwashi ɓangaren da suke tare da shi, ya bar ɓangaren da ba su tare da shi.
Inna lillahi. Subhanallah.
Zai iya yiwa shine mai laifi, zai iya kuma ba shi ba ne, amma kai da faɗan bai shafe ka ba. Idan iyaye suna faɗa, kai na kawai shine ka raba.
Allah.
Yau in ka kuskura ka shiga, duk gaskiyanka baka da gaskiya.
Subhanallah.
Domin duk mutumin da yake faɗa da mahaifinsa, duk gaskiyansa ba shi da gaskiya. Abin da ake so gare shi, yayi haƙuri da mahaifinsa, ya gaya mana gaba da mahaifinsa, in ma malamin shi ne ko yayan shi ne ko dai wani ne wanda yake jin magana, amma kada ya shiga faɗa. Allah shi taimake mu.
Amin. Amin. Amin Sheikh, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai da kai gida lafiya. Masu kallon mu da sauraro, dole za mu ja birkin shirin a nan saboda lokacin ya ƙare. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana farko har zuwa yanzu a wannan shiri. Muna kuma fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya abubuwan da malam ya karantar da mu mun ji kuma za mu yi aiki da shi don ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya saka wa wanda yake ɗaukar nauyin ɗawainiyar nauyin kawo muku wannan shiri, Alhaji Dr. Yahuza Yashi, da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya saka wa waɗanda suka yi rakiya malam da waɗanda suka yi ɗawainiya ko kuma hidima wurin ganin malam ya samu amsa wannan gayyata. Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya saka wa shugabanni na DITV da alkhairi da kuma shugabannin shirin daga Abdulmalik Baba Ahmad da Suleiman Sani Muhammad da Idris Mustapha Usman da kuma abokan aiki irin su Shamsuddin Yahaya Sani a ɓangaren talabijin da kuma Aliyu Abubakar MC a ɓangaren rediyo, Abdullahi mai kyamarori da sauran abokan aiki su Mukhtar Ishaq Abdulmumin. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Abdulrahman Bashir Adam shi yakan shirye shirin a koda yaushe. Ni da na riƙa mishi a yau sunana Abdul Wahab Harun. Allah maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Malamin gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah.
Allah mai da kai lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.